Dare ɗaya, littafi na biyu, tare da ni naku ɗan Hamza, littafin Anti Hadiza Salisu Sharif. A littafi na ɗaya mun kwana a inda take mata bayani kan mahaifiya, haka kuma za mu ɗora daga wurin. Duk wannan da aiki da mahaifiyarki ta yi a kanki kaɗan ne fa daga cikin wahalan da ta sha a kanki, amma ki ce ba kya son ta. Maza ki nemi yafiyar Ubangiji tun wuri. Ta yi saurin yin istighfari ta ce, Moda, ina zan ga uwata ta nuna min soyayya, ta so ni, ta rungume ni, ko na ji ƙuncin zuciyata ya kau. Moda ta janyo ta ta rungume ta a jikinta ta ce, ki yi haƙuri, komai yana da iyaka, wata rana sai labari. Idan fa ba ku manta ba, nan shine ƙarshen littafinmu na ɗaya. To, yanzu za mu ɗora daga wurin. Nur ta yi ajiyar zuciya sannan ta ce, na ji sanyi har cikin raina momi, na samu nutsuwa. Moda, amin Moda. A zuciyata, ina ma ke ce babata, don duk sanda na taho da ɓacin rai da zaran kin rungume ni kin rarrashe ni, sai na ji na samu nutsuwa, na manta da abin da ya faru da ni na ƙunci a baya. Hajja ta sunkuya ta ce, hau baya na goya ki mu ƙarisa makaranta. Nur ta ɗane bayanta tana dariya suka tafi. Yau har sai da suka kusa makara ma suna shiga kowacce ta nufi ajinsu. Hajja ta sami malama mai ahalari tana yi musu bayani kan sallah. Nan take ta yi sauri ta shiga ta zauna tana sauraro. Ta da iƙamar sallah iri biyu ne. Wadda ya zo a cikin nassin shari'a shine akwai wadda ake faɗar kalmomi ɗaiɗai, kamar ka ce hayya alal salat, hayya alal falat, kad qamatis salat, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Akwai kuma wadda ake maimaitawa kalmomi biyu biyu za a maimaita su. Kabbaran harama farilla ce a wajen sallah. Daga sanda kai ka shiga cikin sallah, to daga nan za ka yi bismillah, ka fara da karanta Fatiha, saboda ita kanta Fatiha farilla ce. Sannan a karanta sura wacce ta sawwaƙa, domin ita sunna ce. To, sai ki tafi zuwa ruku'u, kada ki ɗago daga ruku'u kina kan turmi, kamar kada kuma ki sunkuya can ƙasa sosai kamar mai leƙen rami. Ana so ne ki daidaita bayanki da wuyanki. Sai ki yi tasbihi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi sau uku ko fiye da haka. Sai ki ɗago daga ruku'unki ki ce sami Allahu liman hamidahu. Daga nan sai ki tafi ga sujjada. Ana so ki ɗora goshinki da hancinki a ƙasa, ki ɗora tafukan hannayenki a ƙasa, gwiwanki ki dire su a ƙasa, ki buɗe tsakanin dantsenki da haƙarƙarinki. Haka kuma ki raba cinyoyinki da cikinki, nan ma ki yi tasbihi ga Allah kamar haka: subhanallahi wa bihamdihi sau uku. Sai ki ɗago daga sujjada ki ce, sannan sai ki ce Allahumma gafirli wali walidayya wal jami'il muslimina wal muslimati al ahya minhum wal amwat. Ya Ubangiji, ka gafarta min, ka gafarta wa mahaifana, ka gafarta wa musulmai mata da musulmai maza, da muminai mata da muminai maza, rayayyu da matattu. Sai kuma ki sake komawa sujjada ta biyu, Haka za ki yi har ki zo zaman tahiya, ki karanta tahiyanki. Attahiyatu lillah, azzakiyatu lillah, addayyibatu salawatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Idan kika yi sallama sai ki karanta astaghfirullah, astaghfirullah sau uku, sannan ki ce Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Sannan kuma ki ƙara da cewa Allahumma a inni ala zikirika wa bushirika wa husni ibadatika. Sannan ki karanta ayatul kursiyu, sai ki subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, Allahu akbar shi ma 33, sai ki cika da la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ki haɗa hannuwanki, ki yi addu'o'inki, ki gaya wa Allah Ubangiji buƙatunki, ki shafa. In dai kika yi haka, sallarki ta cika. Ki yi addu'o'inki. Wannan kaɗan kenan daga cikin darasinmu na yau, domin lokaci ya cika, don haka za mu dakata a nan. To, a ɗaya ɓangare kuwa, idan muka juya a ci gaba da labarinmu na littafin Dare Ɗaya. A can garin Abuja, Alhaji Mansur shi ne kwance babu lafiya. Hajiya ta gigice, nan da nan ta ɗauki waya ta buga wa likitansa, ya ce gashi nan. Hajiya ta zauna kusa da shi tana daddanna masa jikinsa. Likita ya ƙwanƙwasa ƙofa, ta amsa masa da ya shigo. Suka gaisa da likita, ya zo ya duba shi. Ya fito da kayan aiki ya fara auna shi. Likita ya gama aune aunensa ya ɗago kai ya ce, Alhaji, ka daina tunani. Tunanin nan ba shi da amfani. Gashi jininka ya hau fiye da na da. Alhaji ya ce, ka yi haƙuri likita, ya zan yi? Tunani ya zama min dole, dole zan yi tunani. Kana kallon kullum shekaruna ja suke ƙara yi, amma har yau ba ni da magaji. Rashin haihuwa yana damuna. Babu irin asibitin da ban ziyarta ba, sun ce ba su ga wata matsala daga gare ni ba. Ina da ƙwaƙwayen haihuwa, amma ga shi shiru, haihuwa ta ƙi zuwa. Likita, ina cikin ƙunci da ɗacin zuciya na rashin magaji. Me ya takamaiman abin da ya kamata? Me ya amfanin wannan uwar duniya ko kuma wannan dukiya da nake tarawa? Na yi sadaka, na yi kyauta, na yi alkhairi, na yi komai, amma kullum kamar tuntuɗo su ake daɗa yi, baya raguwa dukiyan. Na yi addu'a har na gaji, duk da na yi haƙuri. Na biya wa mutane da dama Makka sun je, kowa in ya je ya yi addu'ar da ya sani, Allah ya sani. Ina da tsarkakakkiyar zuciya, tsarkakakkiyar zuri'a ta gari, amma wani hukunci na Ubangiji har yau shiru ba labari. Ya share hawaye, likita ya tausaya masa ƙwarai. Likita ya ce, to Alhaji, ka gwada yin aure mana. Kafin ya rufe bakinsa Hajiya ta yo kansa da masifa, to ‘yan baƙin ciki mahassada. Ba mai ɗaga min hankali, ‘ya'yan zamanin nan marasa kunya, ya auro min wacce za ta raba ni da shi gaba ɗaya. Haihuwa ta Allah ce, mutum ya isa ya ba wa kansa haihuwa ne? Ko rashin haihuwa a jikina yake ne aka gaya ma? Likita dai haƙuri yake bata, ya yi ma Alhaji sallama ya fice. Hajiya ta fashe da matsanancin kuka, kowa ni yake ganin laifi, ana ganin ni ce bana haihuwa. Ina sane da ‘yan uwanka da suke ta zuga ka ka ƙara aure tun ba yanzu ba. Tuntuni har kawo maka ‘yan mata da zaurawa suke yi. To wallahi duk ran da suka sa ka yi aure sai dai ka zaɓa Ko ni ko wacce za ka aura ɗin. Yana rarrashin ta, haba Hajiya, me yasa kike son tada hankalinki akan haka? Ni da ina da sha'awar aure ai da tuntuni na ƙara. Dama tsarina na mace ɗaya ne, bana buƙatar tara tarkacen mata a gidana su zo su yi ta mini fitina, su tayar mini da hankali da bala'i, na zamo ba ni da kwanciyar hankali. Ni na san komai lokaci ne na Ubangiji. Allah yana sane da mu, wata rana zai zamo labari. Alhaji Sale Modibbo ya ƙwanƙwasa ƙofa, aka yi masa izini ya shigo, ya durƙusa ya gaishe shi. Alhaji ya ƙara ji daɗi a ransa. Ya ka ƙara ji da jikin? Alhamdulillah, jiki da sauƙi. Alhaji Sale ce, dama ina son zan je Kano na ga iyali, daga nan na je can ƙauyenmu cikin riga na ga innata. Allah sarki, ba komai, ni ma ina so na samu lokaci na kai ziyara makarantar da na buɗe garinku, shekara 4 kenan, lokaci ba wahala. Gaskiya Alhaji, kuma an samu lada don an buɗe wannan makarantar, duk 'yan wa'innan waje da dama da sun sa 'ya'yayensu. Mu ma don 'yan wajenmu suna surƙuƙi ne, suna cikin jeji, shi yasa har yau kansu bai waye ba. A hankali su ma wata rana za su bar 'ya'yayensu su shiga. To Allah ya ƙara taimakawa, amin. Ya ba shi maƙudan kuɗi mai yawa ya ce a yi wa iyali tsaraba. Duk da haka Alhaji baka gajiya, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya, ya amsa da amin. Alhaji Sale ya biyo jirgi zuwa Kano. Yana shigowa gida, Hassana da Usaina suka tare shi da murna, suka rungume shi suna ƙoƙarin kayar da shi. Ya sa direba ya ɗeba musu tsaraba a but suka shiga gida aji. Suka shiga gida. Hajiya Sakina ta fito ta tare shi da murna. Sai da ya zauna ya ɗan huta sannan suka nufi kan tebur don cin abinci, suna hiran gidan Alhaji Mansur. Hajiya Sakina ta ce, ya jikin nasa kuwa? Jikinsa da sauƙi, shi ma ba ciwo ba ne ya dame shi, damuwa ce fal a ransa ta rashin haihuwa. Hajiya Sakina ta ce, dole Alhaji ya damu, mutumin da yake da wannan kasurgumin uwar dukiya, duk yanda yake da kyauta da sadaka, yana ba da dukiyan shi kamar mai, amma ba ta ƙarewa, sai dai ma daɗa ƙaruwa da take. Gashi nan mu da muke ƙarƙashin shi muna ta faman fantamawa. Alhaji Sale ya ce, dubi dai ki gani, daga jin na ce ina nema wa ɗana admission a BUK, sai gashi ya ɗauki nauyin karatunsa ya tura shi USA. Muhammad ana can yanzu ana karatu. Hajiya Sakina ta ce, to me za mu ce wa wannan bawan Allah? Tsakaninmu da shi sai addu'a da fatan alheri. Amma ni gani nake da zai ƙara aure, wataƙila zai yi dace ya haihu. Alhaji ya ce, daina wannan maganar, kada Hajiya ta ji ki, wallahi za ki sa mu rasa gurin zama, abincinmu ma ya gagara. Hajiya ba za ta bar shi ya aure ba, tana da azababben kishi, don haka ba sa shiri da dangin Alhaji, don ta kanainaye ta hana shi ƙara aure, ita kuma ba haihuwa take ba. Amma fa ta zalunce shi, ita ba ta jin tausayinsa ne? In dai dukiya take yi wa, to me za ta yi da ita? Ko yanzu abin da ta tara da shi ya ishe ta rayuwar duniya har ta mutu. Amma fa idan da rabo ya yunƙura, duk tsiyanta sai ya yi aure. Alhaji Sale ya ce, tuni ma waye isa ya ja da ikon Allah? Lokaci ne kawai dai da bai yi ba, kin san komai lokaci ne. Haka ne, to Allah dai ya sa mu dace. Rayuwar gidan Alhaji Sale rayuwa ce mai daɗi, ba mai takura musu ko sa musu ido. Suna son junansu, suna tattalin 'ya'yansu. Duk abin da Alhaji Sale ya samu na matarsa da 'ya'yansa ne, sai kuma innarsa. Yana kyautata wa iyalinsa, komai ya wadata su da shi, shi yasa suka taso a sangarce, kuma irin 'ya'yan shahararrun masu kuɗin nan ne. Muhammad halinsa daban ne da yaran gidan, domin Muhammad ya kasance yaro ne nitsatse mai hankali da nutsuwa, shi kwata-kwata ma magana bata dame shi ba, ba shi da hayaniya, miskili ne na ƙarshe, bai fiye dariya ba a rayuwa, sai dai kawai ya ɗan yi murmushi kaɗan. Kai a taƙaice ko su Hassana da Usaina in suka dame shi da surutu, Sai dai ya musu murmushi, ya raba musu alewa da biskit, ya kora su su tafi suna murna. Baya shiga harkan da bata shafe shi ba. Akwai shi da tsafta, ba shi da ƙazanta, akwai shi da kuma ƙyanƙyami. Yana da son ƙamshi, koyaushe a cikin gayu yake. Lokacin da yake secondary school, yawanci abokansa suna kiransa da ɗan ƙwalisa. Yanzu yana can USA kuwa ya zama handsome, handsome boy mai ji da tashen ƙuruciya. Ɗan ƙwaro ne wajen ƙwaƙwalwa, komai aka biya masa to ya ɗauke shi ras kenan cikin ƙwaƙwalwarsa. Sai kuma Ahmad, shi kuma wankan tarwaɗa ne, yana harka da kowa, akwai shi da yawan magana da surutu. Don haka wani lokaci Muhammad yake mamakinsa har ya ce masa, "Ka iya bakinka, wai shi bakinka baya maka ciwo ne?" Ahmad yana karatu ba kaɗan ba, share fagen shiga jami'a. Hassana da Usaina suna aji biyu a secondary school, suna da shekara 12 a duniya yanzu haka, sun ba wa Nur shekara 4 kenan. Hajiya Sakina mace ce mai son ‘ya'ya, ba ta iya kwaɓar su ba, komai suke yi ba za ta hana su ba. Abin da suke buƙata shi ya sa ma mai aiki za ta girka musu. Shi kuwa Alhaji Sale bai fiye zaman gida ba, yana can gurin aikinsa a ma'aikatar Alhaji ta Lagos, don a hannunsa wannan yanki take. Kuma yana masa gaskiya da amana, duk abin da yake amfani da shi a gidansa albashinsa ne. Baya yarda ya cuci Alhaji Mansur ko ƙwandala ɗaya, don haka Alhaji yake ƙaunarsa sosai, yake kuma buɗa masa sosai don shi ma ya samu. Wannan ita ce rayuwar Salele Auta da iyalinsa. Idan muka koma ƙauye kuwa, Nur ba ta da wata ƙawa a rigarsu, domin duk wacce ta shigo neman ta da gudu Zuwaira take raka su da kara. Shi yasa ko irin wasa a dandalin nan ba ta fita, sai dai ta ji yara suna ta wasanninsu da gaɗa iri-iri. To ita yanzu ma yadda take jin malamansu suna gaya musu illar wasa da maza, ai ko dole ma ko ba a kori masu biyo ta ba, ba za ta fita ba, tunda ita ba lokaci ne da ita ba ma. Da safe in ta gama aikin gida za ta ɗauki tallanta ta tafi makaranta, su wuni da modarta cikin farin ciki da nishaɗi. Sai magariba za ta dawo gida. Idan ta gama abin da za ta yi, zama za ta yi gaban babanta ya koya mata karatun Alƙur'ani mai girma, tunda yana da sani. Tun yana yaro ya je makarantar almajirai, sai da ya sauka ya yi hadda, shi yasa ake kiransa da Malam Aminu Modibbo Dabo. Malam Aminu Dabo yana mamakin irin ƙwaƙwalwar ‘yarsa Nur, komai aka biya mata sai ya ji ta ɗauke shi. Ya zauna raɗau a ƙwaƙwalwarta, shi yasa ya dage wajen yi wa ‘yarsa addu'a, don Allah ne kaɗai ya san irin baiwar da ya mata. Tun da Nur ta ga irin damuwar da babanta yake akan kullum in ta fita da safe sai magariba take dawowa, ta ce masa, "Baba, kada ka damu da ni, kada ka damu da ina nake zama, ina cikin kariyar addu'arka, Allah ba zai taɓa bari na wulaƙanta ba. Baba, na haɗu da wata baiwar Allah wadda takan aje ni, ta tadda ni ina gyangyaɗi, ta ce babu wadda zai zo cikin jejin nan ya sai abin da nake sayarwa. Na zo muka je wajen gari, wajen makaranta da aka buɗe. A nan ne suka riƙa siya. Baba, na bi ta, ta sa ni a makaranta. Idan na tashi daga boko, za mu je Islamiyya. Idan aka taso sai babbanta ya kawo ni gida a bayan keke, a bayan gida yake sauke ni tare da ban ₦10, da ita nake siyo maka koko kullum." Malam Aminu ya tsaya jim can ya ce mata, "Yaya kamannin tsohon yake?" Ta fasalta masa, ta ce har da matan tasa Goggo masu kirki ne, har goya ni take yi. Malam Aminu ya girgiza kai don ya gano ko su waye. "Ba su gaya miki ko su waye ba?" "Ba su gaya min komai ba." Ya ce, "To sunan wacce ta saka ki a makaranta sunanta, ya sunanta?" Ta ce sunanta Moda. "To ita ya kamanninta?"
Ta ce, "Baba, ban taɓa ganin fuskanta ba, kullum tana sanye da niƙaf, ba ta bari ko ido mu haɗa, ba ta taɓa buɗewa na ganta ba, saboda babu kyau wasu maza su kalle ta. Ta ce ni ma da zarar na kai shekara 10 za ta bani na riƙa sawa." Malam Aminu ya girgiza kai ya ce, "Ba kowa ba ce sai Hajo. Ba zai raba ta da ‘yarta ba, tun daga ta ta sa ta a kyakkyawar hanya. Da ba don ta yi haka ba, ba a san halin da ‘yarta za ta faɗa ba, tun da ya gano burin Zuwaira so take ta lalata masa ‘ya. Insha Allahu ba zai bata, Allah ba zai bata iko a kai ba." Ya ci gaba da zancen zuci, "Ba zan hana ta hulɗa da uwanta ba, ta nan ne kaɗai za ta samu kyakkyawan tarbiyya da nake so ta tashi da ita. Da zan iya rabuwa da Nur, da na ba ta ita ta ɗauke ta ta mai da ita can, to amma ba zai yiwu ba. Ita kaɗai ce ‘yata, sanyin idaniyata. Me dalilin da Hajju ta ɓoye wa Nur cewar ita ce mahaifiyarta? Tana gudun kada yarinyar ta gaya min na hana ta zuwa gurinta? Ba zan yanke wannan hukunci ba Hajo, a kan laifin da bani da tabbacin sanin ƙaton nan ya shigo ko baki sani ba. Na yanke miki hukuncin saki ba tare da wani bincike ba. Gashi yanzu ina fama da ƙafa ba tare da na bi sawunki na ji gaskiyar labari ba. Duk da dai aurenmu ba mai gyaruwa ba ne, amma ai da na fita daga zargin da nake miki. Nur ta lura da zurfafan tunanin da ya tafi ta tattaɓa shi. "Baba, tunanin me kake yi? Ko ka daina ko na daina bin matar makaranta ne?" Ya ce, "A'a Nur, ki ci gaba da binta. Duk wanda Allah ya so shi da alkhairi sai ki ga ya nufe shi da neman ilimi." Tabbas haka yake. To Allah ya so ki da alkhairi, gashi ni ba ni da daman da zan kai ki makaranta, ba ni da kuma wanda zai kai min ke. Amma kin ga da yake kina da rabo sai gashi Allah ya turo ta ta saka ki. A ransa ya ce, tunda ita bata bayyana miki ko wace ce ita ba, zan ta bin ku a haka na ga iya gudun ruwanta. Wannan kenan. Kada fa ku manta kuna sauraron wannan labari ne daga littafin Dare Ɗaya, littafin Hadiza Salisu Sharif, tare da ni naku ɗan Hamza. Wannan kenan. Yau a ajin sun Hajo sun nutsu suna sauraron malamar ahalari da take musu bayani akan wankan janaba da haila da biki. Abubuwan da suke wajabta wanka a musulunci suna da yawa, wasu daga ciki su ne wankan janaba, wankan ɗaukewar jinin haila da kuma jinin biki. Ita janaba tana samuwa ne ta hanyar fitar maniyyi a bacci ko a farke, ta hanyar jin daɗi wadda aka saba ga mace ko namiji maniyyin ya fito ko daga mace, to babu bambanci. Haka ma janaba tana samuwa ta hanyar saduwa tsakanin mace da namiji, ko maniyyi ya fito ko bai fito ba. Ɗaukewar jinin haila ko kuma ɗaukewar jinin biki, idan ya ɗauke wa mace to za ta yi wanka. Yanda ake wankan ibada a musulunci, ana samun ruwa mai tsarki kuma mai tsarkakewa, kamar yadda na yi muku bayani da irin ruwan da ake amfani da kuma ruwan da ake nufi mai tsarki kuma mai tsarkakewa. A wanke hannun dama da na hagu zuwa tsakiyar hannu sau uku, sannan a wanke inda najasa ta taɓa a jiki. Za a wanke gaɓoɓin alwala sau ɗai-ɗai tun daga hannu zuwa ƙafa, sai a zuba ruwa. Ki zuba ruwa a kanki, ki cuccuɗa kanki, ki tsefe kitsonki. Idan ma hakan ne ba sai kin tsefe kitsonki ba, sai ki ɗaure shi waje guda. Ki ɗaure da ribon ko kuma wani zaren da kike ɗaure gashin kanki da shi, to sai ki haɗa. Sai ki jiƙa ko'ina da ruwan ɗin har gashin kanki duka. Sannan sai ki wanke wuyanki da fuskanki duk abinda ki wanke ko'ina. To, a ci gaba da bayaninmu dai, za mu dakata a nan saboda lokaci ya yi, wani malamin kuma zai shigo. Kasancewar wa'azi ne.
A zahirin gaskiya a yi min uzuri saboda bayanan da dama, kuma wannan ɗan littafi ba zai ɗauke su ba. Sai mala'ikun da suke tsaye a kan ka su ce da kai, tashi ka bi su, ina ba za ka iya ba. Sai su ce, ina ma'anar laɗin da ka ce? Malami mai wa'azi ya ci gaba da wa'azinsa. Hankalin kowa ya karkata akan sauraron wa'azin da tashin hankalin da ɗan adam yake fuskanta a kwanciyarsa na kabari idan bai aikata alkhairi ba. Babban tashin hankalin shine a daren farko, wato ranar da za ka fara kwanciya a kabari. Darenka na farko a kabari shine babban tashin hankali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sa mu cika da imani mu kuma tashi da imani, amin. Alhaji Mansur ya ji mutuwar nan sosai. Abin da ya dame shi gani yake kamar za ta dawo gare shi bata mutu ba. Ciwon ciki ne mai zafi ya kama ta, kwananta 5 ya ga ciwo babu sauƙi. Ya yi sauri ya musu shiri suka tafi Egypt don neman lafiyarta. Kwananta 2 a Egypt, a can ta mutu. Mutuwar ta gigita shi, shikenan Hajiya Maryam, a ina zai samu macen da za ta maye gurbinta wajen shi? A hankali da taimakon addu'a da yake yi, ya saba da rashinta. Aka yi sadakar bakwai, jama'a suka watse. Sai a hankali mutane suka tattafi. Ran da aka gama watsewa sai ga gidan ya masa fili, sai a sannan ne ya samu ya iya yin kukan rashin matarsa. Ya daɗe kafin ya saba da gidan, a haka kwanci tashi babu wuya a wajen Allah har an yi sadakar 40. Daga nan aka ajiye watanni, daga watanni kuwa haka tafi watanni 6. Daga nan fa 'yan uwa da abokansa na arziki suka ce salamu alaikum da hotunan 'yan mata da zaurawa, 'ya'yan manyan mutane masu ji da kuɗi da ilimi. Hankalin kowa ya tashi, jama'a da dama suna masa bayani har tuntuɓansa suke da maganar aure. Da ya ji an dame shi kawai sai ya tafi ƙasar Larabawa don ya huta. ‘Yan uwansa suka yi ta addu'ar Allah ya sa a can zai samu matar da zai aura, ba zai dawo ba sai da aurensa. Ya samo kyakkyawar Balarabiya. Wata ɗaya, wata 2 bai dawo ba har sai da ya shafe wata 6. Ran da ya dira a ƙasar Najeriya, ‘yan uwa suka rinƙa murna da ɗokin ganin shi, ko za su gan shi tare da Balarabiya. Suka gan shi shi kaɗai inda ya tafi. Kowa ya zo masa sannu da zuwa sai ya yi masa maganar bai yi aure ba. Shi kuwa sai ya hau su da faɗa, matar tawa shekara nawa ne da mutuwarta da za ku zo min da zancen aure? Kar wani ya ƙara kuskura ya min maganan aure da shekara 5 nan da shekaru 5. Alhaji ya haɗa rai sosai ya daina sakin fuska. Dole ‘yan uwansa da abokan arziki suka rabu da shi, suka daina masa maganar. Kowa ya sa masa ido kawai tunda shi ba ƙaramin yaro ba ne. A ɗaya ɓangare kuwa in muka koma ƙauye a rigar su Hajo, rayuwa ta miƙe, abin da ta je nema dai ta samu. Iya karatu dai ta Hausa ta iya rubutawa da karantawa har na Turanci jifa-jifa. Ta san baƙin Arabic don in dai rubutu da ajami ne za ta karanta, za ta kuma rubuta. A shekaru 5 da ta yi a makarantar, a kuma wannan shekara ne za a yaye ɗalibai na farko wadda za su suka cika shekara 6 a makarantar. Don haka makarantar take ta shirye-shiryen taro wadda za a yi a makarantar. Babban taro suka shirya. Suna ƙawata taron saboda mai makarantar Alhaji Mansur da shi da muƙarrabansa za su zo. An gyara harabar makarantar ta yi kyau tare da rumfuna aka jejjera a ciki da kujeru. Aka ware wurin ɗalibai waɗanda za su yi musu sannu da zuwa da kuma masa godiya da jinjina bisa makarantar da ya buɗe musu suka samu ilimi. Malamai suka shirya musu waƙa da za su yi wa Alhaji Mansur da kalamai na girmamawa da zuzutawa da godiyarsu. Nan take sai suka zaɓi Hajo ita ce za ta rera saboda zaƙin muryanta. A ranar taron Baffa yana sauke Hajo sai ta ce, Baffa, ka tafi da Nur gida saboda zan cire niƙaf ɗin da yake kaina tare da doguwar riga. Ba na so Nur ta ga kamannina. Baffa ya ce, saboda me kike ta wannan ɓoye-ɓoyen ne dama? Baffa Kun ce kamanni na ɗaya da ita, komai namu iri ɗaya ne. In kuwa Nur ta ganni, dole za ta yi zargin ni mahaifiyarta ce, za ta gaya wa babanta ta san. To na san kuwa Zuwaira za ta hana ta zuwa. Baffa ya ce gaskiya ne. Ya je gurin da yake ya ɗauki Nuru, ya ganta da ƙyar fura da nononta ya ɗauko ya tafi da ita rugansu can wajen Goggo. Hajo ta tarar ko ina tsaf a gyare a makaranta, an kafa rumfa, an zuba fararen kujeru a ciki saboda manyan baƙi. Hajo ta cire baƙan shigar da ta yi, malama ta gyara mata fuskanta da hoda da kwalli, ta yi mata jagira ta hadda na gida da komai na musamman da na saman ido. Ita kanta malaman sai da gabanta ya faɗi, a ranta ta ce masha Allahu la quwwata illa billah. Haka yarinyar nan take da razanannen kyau mai fisgan maza, shi yasa kullum take ɓoye suranta ta sa niƙaf. Tabɗijan. Wannan da a birni take lallai da an yi wa wasu a kanta. Yunifom ɗin makaranta a jikinta, sai kuma farin hijab ɗinta da ta saka. Suna su ma ragowar da aka zaɓa duk an shirya su. Lokacin da Alhaji Mansur ya ƙariso da ƙayatattun motocinsa, jiniya ne take karaɗe kunnuwansu. Hajjo da sauran ɗalibai suka so rikicewa, sai da malamansu suka nuna musu cewar sun iso, sun iso. Sannan suka daidaita nutsuwarsu. Masu kula da lafiyarsu suka fito, suka buɗe musu ƙofar mota. Suna buɗe mota ya fito da jama'arsa, suka gama fitowa suka ɗunguma suka shiga wajen taro. Hajjo suka taho suna masa waƙa tare da ‘yan rawa ta tararsu suna cewa, barka da zuwa, barka da zuwa Alhaji Adalin mai kuɗi. Mai taimakon talakawa, mai taimakon bayin Allah, ka taimake mu, ka ba mu ilimi. Da muna cikin duhun jahilci, ka gina mana makaranta, ka ba mu kulawa, Allah ya ƙara taimakonka, Allah ya sa ka fi haka. Allah ya ɗaukaka ka, Allah ya ƙara arziki da wadata. Alhaji Mansur ya ɗago kansa don ya ga zaɓaɓɓiyar waƙar nan da kuma zaƙin muryar da ta cika masa dodon kunnensa. Yana ɗagowa ya ɗora idonsa a kan Hajjo, subhanallahi walhamdulillahi, tsarki ya tabbata ga Allah wadda ya halicci fitacciyar kyakkyawar sura, kyakkyawar yarinyar nan. Alhaji ya so ya diririce a gaban Hajjo, nan aka nuna musu gurin zama suka zauna. Su Hajjo suka durƙusa gabansu suka ci gaba da yi musu kirari tare da waƙa da kirari. Alhaji Mansur ya dinga jin nishaɗi da daɗi na shigansa, ya tsumu da jin zazzaƙar murya irin ta Hajjo da kyawunta. Alhaji ya zare gilas ɗin da yake idonsa ya zuba wa Hajjo ido. Cikin sautin waƙar da take rerawa kamar yadda aka koyar da su, suka rinƙa kawo musu ruwa da sonota na gwangwami da dai sauransu. Alhaji ya yi wa Hajjo alamar ta buɗe masa ruwan, ta buɗe masa, ta risina ta miƙa masa. Ya karɓi ruwan ya sha, sai ya rinƙa jin kamar ruwan zaƙi yake sha. Daga nan shugaban makarantar ya sallama ya tashi ya jawabin barka da zuwa da godiya ga bawan Allah Alhaji Mansur da taimakonsa ya zo ga 'yan ƙauyen nan, ya gina musu makaranta mai kyau, ake biya karatun da ake yi a boko da islamiyya riba biyu. Da yanda makarantar ta samu nasarori da ci gaba tun 'yan garin nan suna ƙyamar abin, gashi yanzu kansu ya fara wayewa, suna ta turo 'ya'yansu, Allah kuma yana buɗa wa yaran ƙwaƙwalwa suna karatu. Daga nan wasu daga iyayen yara suka rinƙa miƙewa suna godiya bisa taimakon da ya yi wa 'ya'yansu, ya fitar da su daga duhun jahilci. Alhaji Mansur ya miƙe ya yi godiya ga Allah tare da nuna jin daɗinsa yadda jama'a suka karɓi abin da yake abin ɗin da ya bawa. Alhaji Mansur ya miƙa wa shugaban makarantar damin kuɗi ya ce a raba wa ɗalibai. Ya sake fito da wasu ya ce ga albashinku na wannan wata. Ya sake ba su wani kuɗin ya ce wannan kuma ku raba tsakaninku, naku ne kyauta. Malamai da ɗalibai suka yi ta masa godiya. Daga nan aka yi addu'a, taro ya tashi. Su Alhaji suka hau motoci suka tafi Kano, daga nan suka hau jirgi zuwa Abuja. Wannan kenan. Su dai su Hajo ba su san ko nawa Alhaji ya bayar a raba musu ba.
An dai ba su kuɗi 1000 ɗai suka yi ta murna kawai. Malamin da yake raba musu kuɗi yana zuwa kan Hajo ce, "Ina Nur mai fura?" Ta ce, "Tana gida, ta nake ba ƙananan yara, shi yasa ban taho da ita ba." Ya ce, "To ga nata kuɗin, sai ta ƙara jarin nono." Hajo ta yi dariya, shi ma malamin tun daga yau da ya ga kamannin Hajo nan take ya rikice da santa, don bai taɓa zaton haka take ba. Kullum suna ganin ta ne cikin baƙar shiga, sai dai dama dama suna yabawa da zaƙin muryarta, abinda kaɗai suka sani kenan. Ashe ba shi kaɗai ba, kusan duk malaman nan kowa sai da yaji yana son ta a ransa. Suna tunanin kuma in har za a ba su ita za su aure ta. Idan iyayenta ma sun ce ba su yarda ba a taho da ita Kano, to za su zauna da ita a nan garin, daga baya su gudu da ita, ya za su yi da su? Kusan duk abin da yawancinsu suka yi ta saƙawa a ransu kenan. Hajjo ta koma ajinsu ta sako shigarta ta baƙaƙen kaya. Malamin nan da zai ja babur ɗinsa ya tafi ya ce lallai kuwa sai ta hau, ya rage mata hanya. Tana ƙi yana tilasta mata da ta hau. Gashi ba iya hawa ta yi ba, amma a haka sai da ta samu ta hau tana nuna masa hanya. Ya ga sun shiga jeji, a haka suka zo bakin rigarsu. Ta sauka cike da kunya, ta yi saurin faɗawa cikin, bata tsaya sauraron ma me zai ce ba. Ya yi murmushi ya girgiza kai, "Tun da na ga inda kike, in Allah yadda ke rabona ce. Haka kike, muna zaune da ke shekara 5 ba mu san haka ba." Ya ja babur ɗinsa ya tafi. Ta shiga cikin gida. Nur ta taso da sauri ta rungume ta. "Moda, kin dawo? An gama taron makaranta?" "An gama, Nur. Bari Baffa ya zo ya mai da ke gida." Ta ɓata rai. "Ni ban son komawa, ku bar ni na yi ta zamana a nan. Gaskiya go masu kirki ne. Idan kika zauna a nan ai za a kama mu, a ce mun sace musu, mu masu satan yara ne." Nur ta ce, "Moda, yau ban je makaranta ba. An sayi furan ma a nan gaba ɗaya. Idan na koma gida fa zan sha duka. Gashi ban sayar ba. Bari na juya furan, ga kuɗi, in kin je sai ki bata, ke kuma ga 50 sai ki sayi wani abin." Ta ce, "Idan ta ga wannan ƙwacewa za ta yi ta haɗa da nata. Ki ɓoye naki daban inda kike ɓoye goman da Baffa yake baki." Ta kwance bakin zaninta ta ɓoye. Baffa ya kai ta. Sai da ya dawo Hajjo ta je ta durƙusa gabansa ta gaya masa yadda aka yi ta kawo ragowar kuɗin nan 1,750 ta bashi. Ya miƙa wa Gwaggo ce ta ajiye a wajenta. A ɗaya ɓangare kuwa, Alhaji Mansur cikin dare ya kasa bacci. Da zaran ya kwanta ya rintsa ido, siffar Hajo zai gani. Yana rufe idonsa zazzaƙan muryanta zai ji tana kwararo masa waƙa cikin baitocin yabonsa. Yana nan wannan abu da yake ji yana damunsa, ya san so ne. Ya yi mamakin yadda ya sakace har ya tsunduma a soyayyar wata. Kai, ina ma zai manta da marigayiya ne, ba zai yiwu ba. Ya miƙe ya shiga toilet ya ɗauro alwala, ya zo shimfiɗa dardumansa ya kama nafilfilu cikin raka'ar ƙarshe a sujjadansa yana ƙasƙantar da kai ga Allah, yana yi wa Ubangiji kirari. Ya Ubangiji Allahna, na roƙe ka don alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah, don girman zatinka, Allah, don kaɗaitakar sarautarka, Allah, kai ka ce mu roƙe ka, kowane irin hali muke ciki za ka biya mana buƙatanmu. Ya Allah, ka san halin da nake ciki na rashin matata, Ubangiji Allah, ka min sauyi mafi alkhairi. Allah, wannan yarinya da na gani, idan rabona ce kuma da alkhairi a tare da ita, Allah ka cusa ƙauna a zuciyarta, ka sa iyayenta su amince da ni, ya Ubangiji. Idan babu alkhairi a tare da ni da ita, Allah ka cire min santa daga raina. Ya ci gaba da addu'a har sai da ya gama ya shafa ya koma ya kwanta. Bacci ya ɗauke shi mai daɗi, amma a cikin baccinsa fa sai da ya mafarki da Hajo. Mafarkin da ya farka ya yi ta roƙon Allah da ya tabbatar masa da shi ya zama gaskiya. Ƙarfe 7 na safe ko karyawa bai yi ba, ya buga wa shugaban makarantar su Hajo waya. Malam Muktar yana ɗauka ya ce, "Yallaɓai, barka da asuba, an isa gida lafiya?" Ya ce, "Lafiya ƙalau. Malam Muktar, ina so ka binciko min sunan yarinyar nan da ta yi min waƙa." Malam Muktar ya ce, "Hajo ai sunanta kenan." Ya ce, "Eh, ita."
Ce ina neman gidansu. Wallahi Alhaji ban sani ba, yarinyar ma ba mu taɓa ganin kamanninta ba sai ranar waliman nan. Shekaran ta 5 tana zuwa makarantar nan, amma kullum cikin baƙar doguwar riga take da niƙaf. Alhaji ya ce to ku binciko min gidansu, zan zo, zan biyo jirgi na zo Kano, daga nan zan taho wurin mu je gidansu. Malam Muktar a gidansu na malamai ya ce tabɗi shugaban malamai inda suke zaune a gidansu na malamai da suke zama. Ya dubi ragowar malamai ya ce to ku gyara bakinku, yau ma da caɓi kenan. Alhaji yana nan tafe, za a raka shi gidansu Hajjo. Malam Musa ya ji wani irin tsil ya ce tab, ai kuwa na san gidansu don ni na rage mata hanya rana. Malam Muktar ya ce yawwa, faɗuwa ta zo daidai da zama, Allah ya taimaki Hajjo. Yanzu haka sai ya haɗa su da kujerun Makka ita da iyayenta. Hajjo tana gida, Baffa ya ɗauko Nur ya kawo ta saboda ba makaranta, an musu hutu na sati 2 a makaranta. Baffa ya sa an yanka kaji, an yi miya, an soya wasu saboda Nur. Nur na cin nama tana santi ta ce goggo kin iya miya, naman ya yi daɗi. Mu a garinmu ba a irin wannan a gidanmu, kullum sai dai tuwo da daddare da rana da safe da yamma. Ni za mu ci mu ɗumama. Hajjo ta ce goggo na tafi kiwo, na ga Nur santin naman nan ba zai bar ta ta je ba. Taraf ta sauri ta miƙe, zan je moda. Suka nufi cikin jeji da shanunsu. Hajjo ta haye kan bishiya tana ta busar sarewarta. Nur ta rinƙa kaɗa sanda cikin nishaɗi tana tsalle tana kaɗo ganyen bishiya. Alhaji ya iso gidan su Hajjo tare da Malam Musa wadda ya rako shi. Duk jama'ar da suke nan Alhaji bai nemi ɗan rakiya ko ɗaya ba, shi kaɗai ya zo, sai da Malam Musa ya rako shi har gidansu. Suka iso, Babba yana zaune yana lazumi yana jin ƙarar mota ta tsaya inda yake. Alhaji ya fito ya iso gun Baffa. Baffa ya miƙe cikin karramawa ta baƙo ya yi masa iso kan shimfiɗarsa. Suka zauna suka gaisa cikin girmamawa. Baffa ya shiga ya kawo musu ruwa mai sanyi tare da damammiyar fura wadda ta sha kindirmo da ɗanyen man shanu yaɓa-yaɓa a kai da ragowar soyayyen naman kajin nan wadda suka yanka. Alhaji ya ji daɗin karramawa da aka yi masa. A ransa ya ce lallai ya yi dace da samun aure gidan mutunci, yanzu kuwa zai sanarwa Baffa buƙatarsa na son auren ‘yarsa Hajjo. Wannan kenan. Kada fa ku manta kuna sauraron wannan daddaɗan labari daga littafin Dare Ɗaya, littafin Anti Hadiza Salisu Sharif, tare da ni naku ɗan Hamza. Baffa ya ce to bismillanku. Alhaji ya murmushi ya buɗe ya ce da Malam Musa bismillah. Malam Musa ya ce da Alhaji a'a bismillah, in ka gama ni ma na ce. Baffa yana shirin miƙewa ya ba su waje. Malam Musa ya ce Baffa ni malamin makarantar su Hajo ne. Wajenta muka zo, ko tana nan? Baffa ya ce oho Allah sarki, ba ta nan amma ba nisa ta ba, bari na kira muku ita. Baffa ya ɗauki keken sai ya tafi kiran Hajjo. Can ya same su da Nur suna ta harkokinsu cikin nishaɗi, ya girgiza kai alamar tausaya musu. Yana tunanin ranar da Allah zai kawo wa Hajjo mijin aure su rabu da Nur. Ya kira Nur, zo ga mai mashin ɗan wajen Jauro maƙocina, na gan shi yanzu ya zo daga cikin gari zai koma. Zo ya mayar da ke gida. Ta ɗauko ƙwaryar fura da nononta kawai take tahowa da sunan da Baffa ya zo mai da ita gida sai su tafi. Baffa ya ɗauko 200 ya bata, ga kuɗin furanki, ya ɗauko ₦20 ya bata, wannan ga kuɗin kokonki na safe ko? Ta ce Baffa na gode, moda sai da safe. Baffa ya hau da ita kan babur ɗin Lawandi ɗan Jauro abokinsa ya tafi ya kai ta gun da ake ajiye ta. Baffa ya ce Hajo, kaɗa shanu mu je gida, malamanku sun zo suna zaman jiranki. Bata yi mamaki ba don ta ji Malam Musa ya ce zai dawo, amma bata kawo ko son ta yake ba, don a tunaninta tana ganin ina ita ina mutumin birni da har zai ce yana son ta. Ta kaɗa shanu gida ta shigar da su ta ƙofar baya, ta zagayo ƙofar gida ta ga Alhaji, ta yi mamaki ƙwarai, gabanta ya shiga faɗuwa. Allah ya sa dai ba laifi ta yi ba. Alhaji ya zo ya ce kada ta sake zuwa masa makaranta, tunaninta kenan. Alhaji bai gane ko wace ce ba saboda tana cikin baƙar riga da niƙaf ɗinta.
Sai da ya ji zaƙin muryanta tana gaishe su tukunna, sannan ya farga lallai ita ce. Malam Musa ya ce, "Au, wai ke har a gida ma ba kya rabo da wannan baƙaƙen kayan ne? Da Allah ki je ki cire ki kimtsa ki zo, Alhaji na son ganin ki." Ta ce to, ta miƙe a hankali tana tafiya salo-salo kamar kazan da ƙwai ya fashewa a ciki. A ranta tsananin tsoro da firgita ne ya cika ta. Me ta yi mai zafi haka da Alhaji zai iya zuwa masaukin nan nata haka? Mutumin da aka ce a birnin ma ba a Kano yake ba, yana wani killataccen gari daban mai kyau wadda aka ce a nan shugaban ƙasa yake. Ai garin da shugaban ƙasa yake lallai kam. Idan waƙar ta masa daɗi ne ko kuma menene laifi ta yi? Allah dai ya sa ba laifi ta yi ba. In kuma waƙan da ta yi masa ne ta yi laifi, to wallahi za ta faɗa mishi sata aka yi ta rerawa, ita ta ƙirƙiro ba. Haka ta yi ta cikin gida tana ta zancen zuci. Malam Musa ya tashi ya yi nesa da su, ya koma kan dutse ya zauna can, ya ba su guri. Alhaji ya risina ga Baffa ya ce, "Baffa, ni dai da ka ganni, ni ne mai makarantar su Hajji wadda suke ciki." Baffa ya kalle shi da razana ya ce, "Kai ne mai kuɗin da ake faɗar sunanka a gidan rediyo saboda taimakon bayan Allah da kake yi?" Alhaji ya murmushi ya ce, "Baffa, ashe kana sauraron rediyo kenan?" Ya ce, "Ai duk inda nake ina tare da rediyo ina sauraron labarai. Ta nan ne kawai za mu ji labarin yadda ƙasa take ciki, in ba haka ba muna wannan jeji ai ba za mu san komai ba." Alhaji ya ce, "Gaskiya ne haka." Baffa ya ce, "Alhaji, Allah dai ya sa lafiya har ka iya shigowa surƙuƙun dajin nan." Ya ce, "Wallahi babba lafiya, baffa lafiya ƙalau, alkhairi yake tafe da ni kuma ya kawo ni. Wato jiya ka san an yi taro a makarantar su Hajjo, na samu halartar zuwa, cikin ikon Allah na ga Hajjo. Tunda na ganta na samu kaina cikin halin ƙaunarta, shine babba na zo gare ka, idan da hali ina so ka bani Hajjo zan aure ta." Cikin razana da firgici Baffa ya ɗago kai yana cewa, "A'a Alhaji, don Allah ka bar wannan magana. Ina kai ina Hajjo, yarinya 'yar ƙauye da take zaune a cikin jeji, babu wadda ta sani babu wadda ya santa. Hajjo ba sa'ar aurenka ba ce. Kai babban mutum ne wadda duniya ta san ka, ta san matsayinka, ta san waye kai, a ce ka auri 'yar wannan surƙuƙin jejin ƙauye?" Alhaji ya ce, "Baffa, ka nitsu, kada ka haramta abin da Allah ya halatta. Waye ne? Mutum ne ɗan adam wadda Allah ya halicce shi daga taɓo. Ni ba kowa ba ne face ƙasƙantacce. Duk wani abu da nake taƙama da shi ba nawa ba ne, na aro ne. Ubangiji ne ya bani aro. A yau idan ya so zai ƙwace ya damƙa ma wadda ya fi kowa talauci a duniya. Ni Baffa ka yi haƙuri, ni gawa ne a cikin masu rai wata rana. Allah Ubangiji ya busa mini rai daga cikin mahaifiyata. Da ni makaho ne, Allah ya buɗe mini idanuna na fara gani. Haka zalika lokacin ina ƙarami ni kurma ne, Allah ya buɗa mini kunnuwa don na ji. Ni bebe ne, Allah ya yanka min bakina. Ni mara hankali ne, daga baya Allah Ubangiji ya bani hankali. Haka zalika ni a da jahili ne, daga baya Ubangiji ya bani ilimi. Da bana tafiya, daga baya ya mini ikon tafiya. Haƙiƙa a haka na faɗo daga cikin mahaifiyata. Daga baya Allah ya suturta ni, ya yi min sutura. To fa duk waɗannan abubuwa da Ubangiji ya bani, in ya so zai iya ƙwace su daga gare ni, ba wanda ya isa ya hana shi. Duk duniyan nan idan sun kasance gatana ne, in za su haɗu ba su isa su dawo min da abin da ya ƙwace ba. Numfashi ban isa na yi ba sai da yardan Allah, ban isa na ƙifta idona ba sai da yardansa. Duk wannan baiwa da Ubangiji ya min bai bar ni haka ba, sai da ya zo ya wadata ni, ya yi ni mai ilimi, ya bani wadatuwa ta arziki, ya bar ni da raina da lafiyata, sannan na ce zan wulaƙanta wani bawa na Ubangiji? Wannan shine sakamakon baiwar da ya mini? Wannan shine sakamakon ni'ima da ya mini? Idan na yi haka na yi butulci, zan zamo Iyalin shaiɗan kenan, masu ɗagawa da girman kai. Allah ka kiyashe mu. Ubangiji ya bani kyakkyawar matata wadda Allah ya jarabce ni da santa, shekarar mu 18 da aure, amma bata taɓa ko ɓatan wata ba, ballantana a ce ta haihu ta ajiye min ɗan da zan kalla in ji daɗi a raina. Baffa daga baya sai kuma Allah ya ƙwace ta, ta mutu, ta tafi ta bar ni da kewanta da begenta. Waye isa ya dame ni da ita? Baffa ya ce babu. Idan da har zan iya, dukiya na ya damin da ita mana. Ya ce ba zai yiwu ba. Allah ya ce haka yake ikonsa. Alhaji ya ce to daga baya ‘yan uwana da dangi da abokan arziki sun yi ta min tururuwa da hotunan mata, sun yi ta son na yi aure. Suka fara kawo min mata da kansu, suna zarya a ofis na. Mata da kansu suka fara tallan kansu a gurina, amma babu wacce Allah ya ɗiga min ko kaɗan, ko da daidai da ƙwayan zarra na sansa a raina. Kowacce na kalla sai na ga bata kama kalar ƙafar Maryar matata ba. Sai na ga to me zan yi da ita, har sai da na yi wa ‘yan uwana yaji na bar gari, sannan na ƙyale su. Na daɗe ina tare da ciwo a raina, ban taɓa jin sauƙinsa ba sai ranar da na haɗu da Hajjo. A jiya kenan ciwon ya warke gaba ɗaya. Ganin fuskan Hajjo, Allah ya yaye min kunci da baƙin ciki da damuwan da nake ciki. Kowace ce, kowace mace in na kalla ina ganin bata kai Maryam ba. Ina ganin Hajjo na ga ta tafi ta fi Maryam komai da komai. Ashe addu'ar da nake yi, Allah ne ya kawo mini canji mafi alkhairi. Canjin nawa ne ya zo ya nufe shi da zuwan makarantar nan. Tsawon shekara 6 tunda na zo na buɗe makarantar nan ban sake dawowa ba sai jiya. Dan Allah ya yi nufin haɗa ni da Hajjo. Malamanta sun gaya mini sun yaba da halinta, kuma bata taɓa buɗe fuskanta wani ya san kamanninta ba sai a jiya da ta buɗe fuskanta ta tare ni da baitocin waƙe masu daɗi da ma'ana. Na ganta, na yaba da ita, na ji muryanta. Allah ne ya nuna mini tanadin da ya mini sakamakon haƙurin da na yi a baya da yadda da ƙaddara. Jiya na yi istihara kamar yadda Annabi ya koyar da mu. Na ga alkhairi a tare da ita. Allah ya yi mini nufina da shi, shi ya sa Ubangiji ya sa mini ciwon son Hajjo da ƙaunarta a raina. Na yi addu'a ba kaɗan ba, amma Allah Ubangiji ya nuna mini alkhairi ce a tare da ni. Baffa, ya za ka yi ƙoƙarin raba ni da wannan kyakkyawan alkhairi da ya doso ni? Baffa ya ce Alhaji, haƙiƙa ka sanyayar min da jikina da kalamanka. Duk baiwa da ni'ima da ka lissafa Ubangiji ya maka. Haƙiƙa ya ƙara ninka maka kuma ya haɗa maka da hankali da nutsuwa da sanin darajar ɗan adam. Baka manta waye kai ba, baka manta asalin tushenka ba, baka manta asalin kaskantaccen bawa kake ba. Don haka ba ni da ja da abin da Allah ya shirya. Ina so ni ma ka bani kwana 2 na istihara na ga abin da Allah ya shirya. Wannan shine babban binciken da zan yi a kanka, tunda ka san aure ba a yin sa sai da bincike. Alhaji ya ce gaskiya haka ne, na gode, na ji daɗi. Allah ya taimaka. Zan koma cikin gari na samu masauki, zan kwana a nan kwana 2 in jira ka. Alhaji ya ɗauko damin kuɗi ya bashi. Baffa ya ce wallahi ba zan karɓi komai ba, ka bari yanda Allah ya shirya abinsa. Mu tsaya mu ga hukuncin Ubangiji, ba na son wannan ta haɗa mu da kai. Alhaji ya ƙara ganin girman tsohon nan da darajansa. Alhaji ya so ya ga Hajo don ya sake tozali da kyakkyawan fuskanta, amma Baffa ya nuna masa ya haƙuri zuwa jibi idan ya dawo sa gana. Ya fi so ya istihara tukunna ya ga abin da Allah ya shirya. Alhaji suka taho da Malam Musa ya cika su da kuɗi gaba ɗaya. Malam sun yi shiri na tafiya gida hutu saboda makarantar ta ba wa ɗalibai hutu sati 2, su ma su tafi gida su huta kafin hutu ya ƙare. Alhaji ya shiga cikin gari ya samu hotel ya kama ya shiga. Kwana 2 ya yi su cikin fargaba don bai san me Baffa zai ce masa ba. Gashi ya yi kwanakin nan cikin azara da zugugi da zogi da raɗaɗin son Hajjo. Tunda matarsa ta mutu, Maryam bai taɓa rabuwa da tunaninta daidai na awa ɗaya ba, sai gashi cikin kwana 2 ya manta da tunanin Maryam marigayiya a zuciyarsa. Zuciyarsa tana ta hango masa Hajjo tauraruwarsa mai haskawa a yanzu. Allah Allah ya rinƙa yi gari ya ƙara ya waye Ya je ga Baffa. Baffa kuwa cikin kwana biyun nan da ya yi yana ta istihara, ya hango aurensu da alkhairi, don haka kwana 2 idan ya ɗauko Nur da kayan furanta, sai dai ya sadaukar wa mutane fura da nono, idan zai mai da ita ya ba ta kuɗi. Ya kira Goggo da Hajo ya sanar da su komai kan abin da yake faruwa. Hajo ta gigice ta ce, "Baffa, ina zan yarda na tafi wani gari na barku? A gaya masa ba zan aure shi ba." Baffa ya ce, "Haba Hajo, ke da kika shiga makaranta kika samu ilimi, bai kamata a ce za ki yi jayayya da hukuncin Ubangiji ba. Tun ranan gini ranan zane, kafin a haife ki Ubangiji ya rubuta dukkan ƙaddarorinki da alkhairan da za ki ci karo da su a rayuwarki. Ni sai da na nuna rashin amincewa ta fiye da tunaninki, amma ya kawo mini misalai, ya tunatar da ni abin da Allah yake shirya wa bawansa, babu makawa sai ya auku. Na ba shi kwana 2 zan yi istihara kamar yadda ya ce ya yi. Cikin hikimar Ubangiji kuma Allah ya nuna min alkhairin da yake ƙunshe a cikin auren nan ba kaɗan ba. An jima zai dawo, zan kuma nuna masa na amince da maganar aurenki. Kada ki damu, za mu yi ta addu'a, Allah zai tabbatar da alkhairi." Goggo ta ce, "Amin." Hajja kuwa kuka take tana tunanin yaya rayuwar Nur za ta kasance. Alhaji ya shirya cikin kamala da girmamawa da shigar mutunci da kwarjininsa ya sake fitowa sai sosai. Babba ya tare shi cikin farin ciki da mutunci da girmama juna, ya zube gaban Babba ya gaishe shi. Babba ya ce, "Alhaji, ba zan ja da yin Allah ba, na yi istihara na ga Allah ya nuna mini abubuwan da ke ciki na alkhairi. Na baka Hajjo, ba na son a yi wata hidima, ko me ake yi na ɗakin ta ka bari." Alhaji ya washe baki wadda ya ƙi rufuwa ya zuba wa Baffa godiya kawai yake ta yi ba kaɗan ba. Baffa ya ce, "Lamarin Ubangiji ne, shi kaɗai ya san abin da yake nufi kuma ya tsara haka. Ka koma garinku, ka sanar wa magabatanka a zo da waliyanka a ɗaura aure, ku tafi da matarka da kuma mafi ƙarancin sadaki, domin albarkan aure muke nema ba wani abu ba." Baffa ya miƙe, "Bari na turo maka ita." Alhaji ya ta godiya yana ƙarawa. Hajo ta fito sanye cikin riga da zani da farin hijabinta na makaranta, ta koma gefe ɗaya ta takure ta risina ta gaishe shi. Alhaji ya amsa cikin jin daɗi da fara'a, ta zauna ta sunkuyar da kai ya ce, "Hajo, kin ga hikima ta Ubangiji ko? Don Allah kada ki damu. Haka Allah ya tsara mana, ni na san da kina barin fuskanki a buɗe da tuni mutane a cikin malaman kuma wani ya ɗauke ki. Da yake ni Allah ya haɗa ni da ke samun alkhairi, shi yasa babu wanda ya san siffarki da kamanninki. Sai ranar da na zo kika yaye, sannan kowa ya fuskanci yadda kike. Na yi wa Allah godiya, in Allah ya yarda wata rana za ki ji sona a ranki. Ki yi haƙuri ki amince ki aure ni, Hajo." Ta ja mayafi ta rufe fuskanta bata ce komai ba. Ya ce, "Hajo, ba za ki magana ba?" Ta sake yin shiru alamar kunya. Ya ce, "To za mu tafi, satin nan za mu dawo da magabata na domin neman aurenki. Ga wannan ki sai wani abu." Da ƙyar ta iya magana, "Don Allah ka yi haƙuri ka tafi da kuɗinka. In na karɓa baffana zai mini faɗa." "Ki yi haƙuri ki karɓa Hajo, baffa ba zai ce miki komai ba tunda ya san maganar aure ce yanzu tsakaninmu." Ta yi shiru bata ce komai ba. Ya ce, "Ni zan tafi." Ta ce, "Allah ya kiyaye hanya, Ubangiji ya kai ku lafiya." Ya amsa da amin, na gode da addu'arki. Ta shiga gida, Babba ya fito suka yi sallama, ya gaya masa a satin nan zai dawo da ‘yan uwansa a yi maganar aure. Bayan tafiyar Alhaji, Hajjo ta fito da kuɗin da ya bata ta ajiye gaban Baffa, suka rinƙa mamaki, suka rinƙa mamakin kuɗin nan, suka ƙirga. Baffa da Gwaggo sai da suka ƙirga kuɗi, tsabar kuɗi ₦100,000 ne cif. Baffa da Gwaggo suka riƙe baki, ina za mu sa wannan kuɗi a rayuwa? Gwaggo ta ce, "Sai a saya mata saniya." Baffa ya ce, "Wa yake wannan zancen saniya? Shi da aure ya ce kwanan nan? A haɗa mata komai kawai, a sai shanu biyu a yi mata kayan ɗaki irin na 'yan birni. Shi kenan, haka za a yi kuwa." Alhaji yana komawa Abuja ya samu yayansa da maganar samun matar aure. Haka Sadiya ta yi murna ba kaɗan ba, ta dawo kusa da shi, "Ɗan uwana, sai yau na ji zancen da ya faranta mini rai daga bakinka. Mansur, ina ka samo yarinya?"
Taron da na je ne na yaye ɗaliban makarantar da na daɗe da buɗewa a garin su yaron na Alhaji Suleiman. Wallahi yarinyar nan ta shirya min baitocin waƙe tare da ni. Kin ga yarinyar nan Hajiya, tun lokacin nan Allah ya dasa min santa, da muka dawo ko bacci na kasa yi. Washe gari na tashi na kasa yin komai sai tunaninta. Na yi istihara, na koma na samu aka raka ni inda take. Hajiya Sadiya ta ce, ban fuskanci zancen da kake yi ba, kana nufin 'yar ƙauye za ka auro mana? Ya ce, 'yar ƙauye kuma? 'Yar ƙauye ba mace ba ce? Ya za ki fara maganan kawo matsala kuma? To shi kenan, tunda ka fi son zaman nawa ba aure, kun fi son zamana ba aure, to ina tabbatar muku da cewa sai dai in dawwama ban yi aure ba, muddin ba ita zan aura ba. Hajiya Sadiya ta yi saurin cewa, a'a, tunda kana son ta ai shi kenan, Allah ya daidaita, Allah ya sa a yi asa'a, ya amsa da amin. Ta ɗauki waya ta fara bugawa 'yan uwa da abokan arziki, kowa ya je ya hau murna, inda aka samu har kansa zai aure ta, da kansa ya samo mata, sun yi murna ba kaɗan ba. Da Hajiya ta ce ‘yar ƙauye ce, sai jikin jama'a duk ya sun yi duf. Wasu sun ce yanzu Alhaji duk yanda yake babba, ‘ya'yan manya-manyan mutane suna son shi, sun ba shi aure, amma ya ce wai ya bige ‘yar ƙauye zai auro, to Allah ya sa alkhairi. Hajiya takan ce amin. Alhaji ya je ya gaya wa ƙanin mahaifinsu da suka rage maza, suka yi fatan alkhairi. A nan aka shirya ranar da za a je neman aure a ƙarshen satin nan. Aka shirya komai. Ranar tana zuwa Alhaji ya musu jagora zuwa garin. Alhaji Muktar da Malam Rabi'u ƙannen mahaifinsa da kuma aminansa guda biyu da shi Alhaji na biyar da direba na shida a wata ƙatuwar jif inda suka shirya tafiya. Sun yi mamaki wani jeji da suka shiga. A haka Allah ya kawo su lafiya. Babba ya karɓe su cikin aikin, sannan suka zauna suna hutawa. Da yake babba ne mai rufin bono, ya shimfiɗa musu taburman karaune suka zauna suka gaisa. Babba ya miƙe ya shiga gida ya ɗauko tulun ruwa ya da kwanon sha ya kawo musu ya ajiye, koma gida. Direba ya rinƙa tsiyayo musu ruwa yana miƙa musu ruwa mai sanyi da daɗi. Ya sake dawo musu da babban faranti an ɗora kwanuka manya-manya, kwanon sha cike da fura da nono, ga kindirmo ya haɗu ba kaɗan ba da man shanu. Direba ya karɓo da sauri. Babba ya sake komawa gida, irin yar madaidaiciyar fantekan nan ne ya ajiye musu a gaba. Ya ce, bismillah ku ci abinci. Ya sake komawa suka gaisa a nitse. Suka rinƙa cewa to madalla madalla. Sun yaba da karamci da mutuntawa irin na tsohon nan. Babba ya koma gida, Alhaji ya buɗe fantekar, naman kaji ne daƙwalan kaji, wasu soyayyu wasu a gashe, cike da fanteka. Gaskiya sun ji daɗi da karamcin da babba ya yi musu. Mutum biyu suka ɗau sai suka ɗauko ɗaya suna sha fura ba kaɗan ba ta haɗu. Sai da ya karɓo wani kwanon ya tsiyaya, don shi ba zai iya sha da uban gidansa ba. Wannan kenan. Nama kuwa kowa hannu ya rinƙa sawa yana ɗauka yana ci. Suka sha da furan nan da nono suka ƙoshi, suka ƙara da ruwa mai sanyi, sun ji daɗi ba kaɗan ba. Sai da suka huta sannan malam ya sanarwa da maƙotansa zuwan masu son hajo. Maƙotansa suka shiga suka gaggaisa. Daga nan su Alhaji Muktar suka ce, mun zo da buƙatar nema wa ɗanmu auren ‘yarku. Suka ce, muna yi muku barka da zuwa, ya kuma mun baku, Allah ya sa a yi sa'a. Gaba ɗaya suka amsa da amin. Alhaji Rabi'u suka fito da kuɗin aure ₦100,000 suka ajiye, suka ce ga kuɗin neman aure. Babba ya ware 10,000 ya ajiye, ya mayar da 90,000, ya ce, na gaya maka ba kaɗan ba, na gaya maka sau nawa na sha yi maka bayani. Ina so a yi komai cikin tsarin addinin Musulunci, ba na son almubazzaranci da dukiya. In ta zamo matarka sai ka mata duk abin da za ka yi ba laifi. Ragowar maƙotan nasa suka ce, gaskiya ne, ka yi daidai, albarka ake nema. Su Malam Muktar suka ce, to kuwa mun gode da wannan karamci naku. Muna neman alfarma, sati 2 muke so a ɗaura aure. A ranar kuma za mu tafi da amarya, sai dai a tanadi waɗanda za su raka ta kawai, ba mu buƙatar komai. Su Baffa suka ce ba damuwa, Allah ya nuna mana lokaci. Nan fa suka yi ta tattaunawa su Maƙota suka tashi za su tafi, Alhaji ya bi su da 5,000 5,000, suka riƙa murna da san barka. Su Alhaji suka yi sallar magariba a nan. Malam ya fito musu da soyayyar miya wadda ta sha nama da manya-manyan abubuwa da aka sa, wadda Lawandi da Jauro suka yo daga cikin gari suka sayo musu. Babba ya ce, ku yi haƙuri da cimar nan haka ma. Wannan irin abinci ina za mu kai shi haka? Babba ya ƙara musu bayani, kun san fa irin abincin namu sai a hankali. Suka ce, haba haba malam, ka sauke mu, ka karrama mu, ka mutunta mu, ka girmama mu, babu abin da za mu ce maka sai godiya da san barka. Suka gama komai, suka ci suka yi kat. Daga nan suka yi wa babba sallama suka je cikin gari za su kwana, da gari ya waye za su sammakon tafiya garinsu. Babba ya musu addu'a da fatan sauka lafiya. Babba ya shiga cikin gida, su kuma duka suka shiga mota suka tafi. Alhaji na zaman jira, Hajji kuwa ta fito ta durƙusa ta gaishe da shi. Ya ce, kina lafiya? Ya na barki, ya na da na same ki? Ta ce, lafiya ƙalau Hajji, kin kusa zama tawa, nan da sati 2 za a ɗaura mana aure. Me kike so na baki na hidimar biki? Babu komai. Ya ce, haba Hajjota, ki gaya min mana. Ta yi shiru ta sunkuyar da kanta ƙasa. Ya ce, me sunanki ne na gaskiya kam? Ki gaya mini. Ta ce, Binta. Ya ce, a dan Allah ki ji fa suna mai daɗi, Fatima, Fatima Bintu. Mu za mu tafi, na bar su a mota suna jira na, ga wannan ke hidimar biki. Ya sake miƙa mata 100,000. Ta ce, don girman Allah ka bar su, idan na je da su cikin gida ya zan yi da su su yadda da ni? Ba tambayar ka ne ba, faɗa za su min. Wannan fa na baki na hidimar biki ne fa. Ta raba kuɗi biyu ta ce, don Allah ka karɓi waɗannan, na ɗauki rabi. Ya ce, shi kenan Bintu, ba zan ja da ke ba, amma fa ki gaya wa babba kada su zuba miki komai na ɗaki, na tanadar da komai, kuma ranar da za su kai ki su shirya ki kaɗai su tafi da ke su ga mazauninki, hankalinsu ya kwanta. Ta ce to. Suka yi sallama ya tafi. Ta shiga gida ta yi wa babba bayanin komai, ta ajiye musu kuɗi. Suka rinƙa mamakin wai kada su yi komai na ɗaki. Gwaggo ta ce, malam, ni dai ba zan je gidanta ba, tunda ‘yan uwana da danginta za su je sun wadatar, ai sai a ga rashin kunyar mu. Ya ce, babu ruwana da wannan gidadancin, sai mun je mun ga inda za ta zauna, mun ga gidanta. Ba mu je mun ga inda take ba ya za a yi? Ba ruwana da surutun kowa, su yi ta faɗan abin da suke so su faɗa, zan je na ga gidan ‘yata. Dole mu bi sawun ‘yarmu. To ita ma Gwaggo ta ji daɗin hakan a ranta, don haka dama take so. Su Alhaji kuwa suka koma gida, ba su daɗe da sauka ba sai ga Hajiya Sadiya da garar abincinta iri-iri, ta gaishe su, ta yaba musu, ta yi musu barka da dawowa. Sai da suka gama gaisawa da cin garar girki sannan Hajiya ta ce wa ƙannen mahaifinsu, kawu, yaya ƙauyen yake? Suka ce, ƙauye ne ko jeji? Ai kasir gumin jeji suke. Hajiya ta dafe ƙirji, mun shiga uku, a nan Mansur ya je ya samo mana, ya je yayo mana kwashe-kwashe. Alhaji Muktar ya ce, a'a, ba kwashe-kwashe ba ne, gida ne na mutunci, sun san darajar ɗan adam. Wallahi idan aka samu irin wannan gida a cikin birni ko, wallahi za mu yi alfahari da zuri'ar gidan nan. Sadiya ta ce, to Allah dai ya sa ba irin mugayen Fulanin nan ba ne masu shegen surkulle. Alhaji Rabi'u ya ce, wannan bawan Allah kamilin mutum ne, wallahi mutumin kirki ne, ba za a yi haka ba. Daga gani bai taso da irin wancan tarbiyya ba. Ta ce, to Allah ya sa a yi asa'a. Suka amsa da amin. Hajiya Sadiya ba zama aka zo tun da aka bugo aibi nan take aka fara rabon ɗaurin katin ɗaurin aure. Ranar da suka je aka ɗauro aure, a ranar za a taho da amarya, aka ci gaba da biki. ‘Yan uwa da abokan arziki kowa yana mamakin yadda Alhaji ya je zaƙulo wannan aure. Ana yi gobe ɗaurin aure, su Alhaji da jama'arsa suka je da motoci, abokansa suka tafi gari, suka kama hotel cikin gari don tun safe suka yi sammakon shiga dajin za a ɗauro aure. Bakinsa suna hotel suna hutawa, shi ya ɗauki direba sun shiga jejin rugar su Hajjo. Babba ya tare su da murna suka gaisa, ya yaba da jama'a suna nan cikin gari, sai da safe za mu ƙariso da su. Ya ce, yanzu ma abin da ya kawo ni kayan lefenta na can.
Tunda mun ga gobe gaba ɗaya za mu tafi da ku shine na ce ba sai an yi wahalar tahowa da su ba. Gobe in kun je sai a ɗauko ta, a ɗauko mata. Yanzu ga wannan ƙaramar akwati, kayan da za ta yi amfani da su a jikinta ne. Baffa ya ce to madalla, hakan ya yi daidai. Ba su samu ganin Hajjo ba saboda ‘yan uwanta sun sa ta a lalle. Gidan Baffa kuma cike yake da ‘yan uwanta nesa da na kusa, dangin Baffa da dangin Goggo. Kowanne yana shirinsa na tafiya. Sun yi kwanakin da za a yi. Suna ta murna sun taɓa shiga mota domin ba su taɓa wannan abin ba. A haka motan amalanke kawai suke shiga, motan shanu na jan su. Sai cikin dare jama'a suka yi bacci, Baffa ya dawo ya kirawo Goggo ta kirawo masa Hajo. Ta zo ɗakin Baffa ya miƙa mata akwati ya ce gashi nan in ji Alhaji. Ya ce wannan kayan da su za ki yi amfani gobe. Lefenki yana can, idan muka je za su ba mu. Maganar abin da yake ranki Hajo, na sani na ‘yarki ne Nur. Kada ki damu, ubanta ba zai bari mu je mu ɗauko ta ba bare a yi abin da ita. Tunda ya riga ya ji labarin aure zaki. Ki yi haƙuri, idan muka je bikin muka dawo zan ci gaba da ɗauko ta tana sai da furanta. Idan kuma akwai makaranta za ta ci gaba da zuwa, za ta samu kulawa a wajenmu kamar tana hannunki. Kada ki damu. Ta ce to Baffa na gode. Ki buɗe ki gani, kaya ne ai. Ta buɗe akwatin, kaya ne kala biyar, shadda ne wadda ta sha aiki, kala biyu les ne masu kyau, kala biyu atamfa, kala ɗaya kuma ba magana. Sai takalmi da jaka kala bibbiyu, sai kuma wani sharɓeɓiyar sarƙar gold da take ta wani sheƙi da walwali da wasu awarwaraye da manya-manyan zobuna. Goggo ta jinjina kai ta ce taɓi, yanzu waɗannan har da waɗansu abubuwa za a baki in kin je? Baffa ya ce to rayuwar birni da ta nan ai ba iri ɗaya ba ce. Za ku je birni ku yi kallon abin da ba ku taɓa gani ba. Ni da yake na taɓa zuwa sau ɗaya, motoci ma sai sun rikitar da ku. Ya ce Hajjo, zan yi miki nasiha kamar yadda na saba. Kin ga dai surƙumin dajin da zaki fita daga ciki ki koma maraya. Kin san irin rayuwar da zaki yi. Ki kula da kanki, ki san rayuwar da zaki a gidan mijinki. Ba irin wanda kika yi a gidan tsohon mijinki yanzu ba ne. Allah ya miki canji mafi alkhairi. Kada ki ɗauki girman kai da izgilanci na shaiɗan ki ɗora wa kanki. Kada ki manta da usulinki, ki ce za ki yi ɗagawa da wulaƙanci don kin samu daula da duniya. A iya zamanki da shi ki rinƙa kula, kin san abin da ya fi so da wadda baya so, ki kula da su. Ki zamo mai tsaftace jikinki da muhallinki. Kada ki bari ya shaƙi wani abu daga jikinki wadda in ba ƙamshi ba. Ki guji abin hannunsa, kada ki kasance mai kwaɗayi da abin son abin hannunsa da duniya. Ki kula da iyayensa da ‘yan uwansa da abokansa, kowa ya zo ki karɓe shi da faran-faran da fara'arki. Ki yi musu sannu da zuwa da rawar jiki, ki ba su abin da ya kamata, ruwa da abinci. Ki ji tsoron Allah a zaman da za ku yi da shi. Kada ki ha'ince shi, kada ki cuce shi. Ki zamo mai wadatar zuci da godiya akan komai. Ki yi kyakkyawan sauraro daga gare shi. Ki kasance mai masa fatan alkhairi. Ki zamo mai biyayya da bin umarninsa. Allah zai yi farin ciki da ke, kuma mijinki zai yi farin ciki da ke. Ki kula da kowane irin girki yake so, ki rinƙa bin girkin a hankali, ki koyi irin nau'ikan girkin abincin da suke yi a can. Kada ki je ki yi wa mijinki shirme, kada ki je ki yi kwaɓa. Ki yi abin da ya kamata ki samu karɓuwa a gun mijinki. Idan mijinki yana bacci, ki kasance mai nutsuwa da yin komai sannu a hankali. Kada ki yi masa hayaniya da kwaramniya da zai tashe shi. Ki kula da dukiyar shi. Kar ki zamo mai son zuciya da kwaɗayin wani abu daga gare shi. Duk abin da ya miki, ki yi haƙuri. Kada ki zamo mai kai ƙaran mijinki. Kada ki zamo mai tona sirrin mijinki ko a wajen waye. Ki kasance mai ɓoye sirrin mijinki. Wannan kenan. Muna nan fa a cikin littafinmu na Dare Ɗaya, littafi na biyu, tare da ni naku ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe, littafin Anti Hadiza Salisu Sharif. Kada ki nuna farin cikinki sanda ransa ya ɓaci, kada ki nuna ɓacin ranki sanda yake farin ciki, hakan shi zai sa ya ganar da shi tsananin kulawar da kike masa. Ki girmama shi, ki zamo mai ɗa'a da biyayya a gare shi domin ya zamo mai jin daɗin zama da ke, ya kuma rinƙa daraja ki. Ke za ki saya wa kanki daraja da mutunci a wajensa. Kada ki sake ki rinƙa neman wani abu daga wajensa.
Sai abin da ya ɗauka don kansa ya baki. Ki ji abin da yake gaya miki, ki kiyaye. Duk ranar da na yi shiri zan je na ganki, zan zo miki da Nur, zan taho da ita. Ko da ubanta bai sani ba ne, zan sada ki da ita. Na gaya mata cewa ke mahaifiyarta ce. Goggo ta ce haka kuwa shine daidai, Allah ya taimaka mana. Jiya ni na kai ta har gaban inna, na ba wa inna kuɗi 3,000, na gaya mata kullum idan Nur ta ɗauko tallan fura da nono ta rinƙa zaunar da ita a wajenta, suna shan furan yadda ya ishe su, ragowar su yi sadaka da shi. Idan kuma magariba ta yi, ta ba ta 200 ta tafi gida, kuɗin nono na 200 ake ɗora mata. Na ba ta 2,000 kuma na daban, na ce ta rinƙa kula da ita da abincinta. Sannan na kawo 1,000 na ba wa inna, ita ma kyauta ta yi abin da za ta yi. Hajo ta rinƙa yi wa Allah godiya da murna don ta san inna mai son ta ce kuma za ta kula da ita yadda ya kamata. Goggo ma ta ƙara mata da nasiha suka ci gaba. Suka gama ta je ta kwanta. Hajjo kuwa sai da ta ɗauro alwala ta yi ta nafilfilu tana yi wa Allah godiya. A sujjadanta na ƙarshe ta rinƙa yi wa Allah godiya bisa baiwa da ni'imar da ya mata. Ta yi wa kanta fatan alkhairi. Auren nan da za ta yi, Allah ya sanya ta shiga gidan mijinta a sa'a. ‘Yarta Nur kuwa Allah ya tsare mata, Allah ya kare mata ita da kowane irin hali mara kyau, amin. Da sassafe cincirindon mutane suka shigo jejin nan aka ɗaura auren Alhaji da Hajjo. ‘Yan jeji kuwa sun ga jeren gwanon motoci, tun waɗansu na tsarewa har suka waɗansu na tsarewa suna irgawa har abin ya fara dakewa, sai kawai suka koma kallo, sun ga abin ya zama abin kallo. Hajo ta tsala kwalliyarta cikin wata shadda wadda ta sha surfa ne cikin kayan da Alhaji ya bayar. Shekara 5 ɗin da ta yi malamai 'yan birni tana ganin yadda suke kwalliya da yadda suke ɗaurin ɗankwali, abin bai bata wahala ba wajen yi. Tana fitowa kuwa 'yan jeji suka rinƙa kallonta suna mamaki, suna ta shafa jikinta. Tun a lokacin ma sun ga Hajo ta canza musu daga cikinsu, don suturanta ita ce mutum. Sai ga surukun ƙungiyar malamansu kuwa sun zo maza da mata. Duk da suka zo babu wadda ya gane Hajo saboda kyan da ta yi, bata kuma buɗe ba kuma rufe fuskanta ta yi ba. Sai ranar da aka yi walimar makarantar suka ga kowa ya ganta. Ana ɗaurin aure kawu da tun asuba aka soya kaji daga sassun wasu. Tuni Allah ya kawo masa auren ‘yarsa, Hajjo bai ga abin da zai wadda ba zai yi da kajinsa ba. Kaji kaji sai da yanka kaji 63, haka aka soya su aka gasa waɗansu aka soya waɗansu. Ya kuma yanka sa guda aka soya shi tun ana gobe ɗaurin aure. Fura da nono kuwa maƙwabta da abokansa sun dudduro suka rinƙa kawowa ana damawa su ana haɗa su. Ai kuwa mutanen birni haka suka ta shan fura da nono da nama da robobi, suna ta ɗorawa suna tafiya, wasu suna sha, wasu suna ta ɗuɗɗurawa suna zubawa. Ya ɗebi soyayyun kajin nan don yin guzurin zuwa gida. Su kansu 'yan birnin nan sai da suka san Hajo 'yar gata ce. Soyayyar miyar da aka yi kuwa kowanne sai da aka sa nama. Alhaji ya sa an yo gurasa sun zo da ita cikin buhu biyu. Taɓe ita aka yi ta ci da miyan nan, aka yi ta shan lemu tare da kuma nama. Kwali da robobi haka aka haɗa da ruwan nan da Alhaji ya taho da su. Ga masu bidiyo da hotuna dai ana ta yi, taro dai ya ƙayatar sosai. Ana ta yi musu hotuna da ƙawayenta da ‘yan uwanta da kuma ‘yan rigarsu. Ta rinƙa ayyanawa a ranta ina ma Baffa ya ɗauko Nur da a ci hidimar nan da ita, an kuma yi hotuna da ita. Sai yamma aka shigo da manyan motoci ‘yan ɗaurin aure, ragowar mutane kuwa duk wasu tafiyarsu, sai dangin amarya da abokan arziki da za su je su ga gida suka shiga motoci. Amarya Hajji da take ta shiga wani tsalelen, ta yi shiga na wani tsalelen les, sun ɗuntsuma sun yi birni. Shanunsu ya bayar wa Jauro ajiya, shi kuwa ya bi su da Gwaggo don ganin muhallin ‘yarsu Hajo. Dangin ango kuwa ana can ana gyaran gidan Alhaji Mansur, an buɗe ɓangaren baƙi wato inda za su sauka.
Hajiya Sadiya uwar biki tuni ta gama shirinta na duk wani abinci da za a sauƙi baƙi da shi, jiran isowar kawai ake yi. Can cikin dare suka ƙariso gaba ɗaya motocin a harabar gidan aka yi fakin. ‘Yan uwan amarya tun da aka bar jeji suka buɗe ido suna kallo, ba su rintsa ba ko sau ɗaya, ba su yi bacci ba. Idanunsu a buɗe har suka shigo garin Abuja. Suna ta keta manyan gidaje, suka yi ta ƙauyanci a mota dan dai iya su kaɗai ne ma a cikin motan sai direba. Hajiya Sadiya da wasu daga ‘yan uwansu da suka zo, amarya tana rufe rub a cikin mayafi. Hajiya Sadiya ta rungumo ta. ‘Yan uwa suna ta ware ido suna kallon duniya da gida. Ta kai ta inda aka tanadar wa amarya da ‘yan uwanta za su zauna kafin a gama cin biki a raka amarya shashinta. Aka shiga gaishe-gaishe da yi musu barka da zuwa. Nan fa ‘yan aiki suka shiga hidimar kawo abinci. Su Hajiya Sadiya suka ce, "Bari mu bar ku ku ci abinci ku huta ku kwanta." Hajiya Sadiya ta yi musu sai da safe ta fita, ma'ana suka yi ramuwar sallar su, sannan suka shi hidimar cin abinci da daɗa. Suna hira inda birni take da wannan kyakkyawa da kuma ƙaton gida da Hajjo ta yi dacen samu. Goggo da Hajjo kuwa nafila kawai suke yi, suna yi wa Allah godiya, Allah ya sa sun shigo a sa'a, rayuwa mai kyau ta ɗore da a zamansu. Da safe ranar ini suka yi Hajiya da Sadiya za a yi a Ni'ima Hotel don kada ma a yi a gidan a ɓata musu gida. Da yamma duk 'yan uwan Hajjo an kwashe su a motoci an kai su wajen biki. Suna ta rarraba ido kawai suna kallon mamaki. Waje ya cika minƙil da masu kiɗa. Yaran Sa'adu Bori suna nan a waje suna ta kiɗe-kiɗe. Hajiya Sadiya ta shirya amarya cikin wani irin danƙareren les wadda aka yi masa ado da wani irin walwali da sheƙi da yake ɗaukan ido. Ta zuba mata gwalagwalai da awarwaraye da zobuna da ɗan kunne da sarƙoƙi. Kai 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 kai! Dama tuni ta kai ta salon an gyara mata gashin kanta, an yi mata gyaran jiki. Amarya fa ba magana. Don haka Hajjo ta ƙara wani azababben kyau tamkar a sace ta a gudu don kyau. Ta ɗora mata wani gwaggwaro, ta kawo mata wani danƙareren mayafi, shi ma na les ne, ta yafa mata. Bai fi yadi ɗaya ba, ta ɗora mata a kan kafaɗa. Ita kanta Hajiya Sadiya da take wayayyiyar mace sai da ta shagala da kallon Hajjo. Lallai kam ta san ƙaninta ya ruɗe, dole ma zai ruɗe akan wannan tsantaleliyar. Tana da tsananin kyau, a haka tana rayuwa a jeji, to bare yanzu da ta fito birni, kuma birnin ma waje mai kyau, Abuja. Lallai kam za a yi ta. Za ta ci mai kyau, ta sha mai kyau, ta kwanta a raɓa. Ai kuwa nan da sati 2 za a rasa gane Hajjo. Kowa in ya kalle ta sai ya ƙara kallonta. Dan ƙarerriyar mota sabuwa dal ta danno kai cikin filin. Jama'a suna saurarawa su ga mai fitowa daga ciki. Hajiya Sadiya ce ta fito riƙe da hannun amarya, an jera mata kyawawan ƙananan yara a gaba kamar 'ya'yan Turawa. Mai kiɗa ya canza salon kiɗa, yara suka canza salon rawa, suna ta tafiya a hankali. Amarya na tsakiyarsu taku taku a hankali. Dangin ango masu anko irin 'yan mata su ma suna biye da ita a bayanta. Ita kuwa Hajiya Sadiya bandir ɗin sabbin kuɗi ta buɗe ta fara liƙawa amarya. Dangin amarya tuni suke ce, "Wace ce wannan ne wai?" Goggo ta yi murmushi ta ce, "Hajjo na ce wannan. Duk kamannin da Hajjo ta canza ba za ta taɓa ɓace min ba a rayuwa." Ai kuwa jama'a nan take suka cika fili da rawa suna ta zuba wa amarya kuɗi, sai da aka kai amarya inda za ta zauna aka tafi da ita kan wata kyakkyawa rantsatsiyar kujera na alfarma aka zaunar da ita. Daga nan aka buɗe taro da addu'a, aka fara sabis ɗin abinci, kowa da kansa ya je ya zuba ma kansa kalan girkin da yake buƙata da soye-soye. Nan dai aka haɗa gasassun raguna guda uku aka yanka daban-daban ana shan bidiri, abinci da soyayyun kaji da gasassun nama kuwa, farfesun kayan ciki, lemuka kusan kowace kala akwai, na gwangwami, na roba, na kwali, kai ba ma abin da babu. Ana gama ci kuwa amarya ta shiga filin rawa idan inda aka farke rafa, sai dai inda aka ga ta ƙare ana zazzaga mata. Nan fa Aka yi ta liƙi ba magana. Dangin amarya ma da suke zaune waje ɗaya mamakin irin yadda ake wannan ruwan kuɗi suke, kuɗi kamar ƙasa ko kuma kwaso su ake yi ne kamar takardu. Sai da aka datse aka tashi taro, aka mayar da dangin amarya masaukinsu. A kuwa a wannan rana ba su yi bacci da wuri ba saboda labarin wannan shagali da bidirin da suka gani. Kwana 3 ana cin biki, ran na huɗu da daddare aka kai amarya gidanta, ɓangaren da danginta suka rinƙa kira da aljannar duniya. ‘Yan uwa, ku yi haƙuri, tsayawa fasalta muku wannan gidan yanda aka shirya shi zai cika min wannan ɗan littafi da kuma ɗan lokaci da na ɗauka ban gama muku ba. Ƙarƙari dai kawai na gaya muku abin da zan ce muku shine ƙarshen haɗuwa. Babu ko cokali wadda Alhaji Mansur ya saya a ƙasar Najeriya. Komai da yake wannan waje daga ƙasar waje aka shigo da shi, aka yi odarsa. Iyaka kenan, sai dai ku yi haƙuri mu ɗunguma zuwa cikin labari kawai. Gida ya gama haɗuwa, su kansu ƙasaitattun mata yabawa suka rinƙa yi da sha'awa. Da yake sun saba fita ƙasar waje, kowa in ya kalli tsarin ginin kaɗai ya san daga ƙasar waje aka ɗauko kalan ginin aka yi irinsa. Kowa ya fashe ya watse, ‘yan kaya amarya danginta sun koma masauƙinsu. Waje ya yi shiru sai amarya ƙuri tana zaune gefen wani lafiyayyen gado. Hajiya Sadiya ta yi sallama ta shigo ta zauna a ƙasa daga kan gado ta ce, "Anti, ina wuni?" Hajiya Sadiya ta ji daɗin irin girman da Hajjo take bata. Ta ɗago ta ta mayar da ita kan gadon ta ce, "Sannu Fatima, ya gajiyar biki?" Ta ce, "Alhamdulillahi." Ta ce, "Fatima, kin ga yadda kika tare a ɓangaren ki? Ina so ki tsaya ki kula da mijinki domin ya sha wahala tun bayan mutuwar matarsa muke fama da shi ya yi aure yaƙi. Sai yanzu da Allah ya yi nufinsa ya haɗa shi da ke. Fatima, kin ganni nan, mu biyu iyayenmu suka haifa, daga ni sai shi. Mahaifinmu ya daɗe da mutuwa, mahaifiyarmu tana nan a raye. Ta tafi umra ne, tana Jidda tana hutawa, shi yasa baki ganta ba, amma tsohuwa ce. Kin ganni nan, ina ji da ƙanin nan nawa, ko kuma na ce miki muna ji da juna, saboda daga ni har shi ba mu taɓa haihuwa ba, sai dukiyan da Allah ya ba mu muke taiwa ‘yan uwa da kuma mabuƙata amfani da ita. Fatima, don girman Allah ki rungume mu, ki so mu domin zumuncinmu da ɗan uwana ya daɗa ƙarfi, ya ƙara mana ƙarfi. Fatima, budurwa ce ke ko?" Hajjo ta ce, "Anti, ina da ‘ya." Hajjo ta ce, "A hakan Fatima, ƙaramar yarinya da ke kuma kika yaye ‘ya, kika baro ta?" Hajjo ta ce, "Anti, yadda kuka nuna mini ƙauna, na fito daga jeji, amma kuka nuna mini so da kulawa, shi yasa anti na ji kun kwanta mini, kin shiga raina sosai. Ba ni da kowa a garin nan, zan riƙe ki tamkar mahaifiyata. Abin da ya fi damuna yanzu bai wuce maganar ‘yata da na baro ta a jejin nan ba. Ba wai jejin nake gudunta da shi ba, a'a, mahaifarmu ba ɗaya ba ne, inda take daban, ina gudun zamanta a hannun matar ubanta. A dalilin Nur nake rufe jikina da fiskata kullum. Ina tare da ‘yata Nur, amma bata taɓa sanin ni ce uwanta ba, kuma bata taɓa ganin kamannina ba, saboda za ta gane ni, domin a duniyar nan yarinya akwai ta da wayo da kaifin basira." Nan take suka ɓata lokaci Hajjo ta warware ma Hajiya Sadiya labarinta tun daga farko har ƙarshe na zamanta a gidan tsohon mijinta da kullin sharrin da kishiyarta ta ƙulla mata, har kawo shiganta makaranta da dabaran da ta yi ta ɓoye wa ‘yarta kanta. Ta sa ta a makaranta ta samu ilimi don bata bari ta gane ta ba, tabbas za ta iya gaya wa mahaifinta. To idan matan ubanta ta ji sai ta raba ta da karatun da take da nake kwaɗayin ta samu. Hajiya Sadiya ta ce, "Wallahi a halin yanzu jin labarin nan naku na ji na ƙara ƙaunar ki, insha Allahu. In kina son ‘yarki Nur, Kada ki bar yarinya kyakkyawa mai hazaƙa haka ta rayu a jeji. Don Allah ki sa a ɗauko ta, ki kawo mini ita, ki bani ita na riƙe ta. Kullum ina cikin kukan rashin haihuwa, amma har yanzu Allah bai bani ba. To kasancewa ta da ke na ce a yanzu zan samu. Baffana ya ce duk ranar da zai zo ganina zai taho min da ita. Hajiya Sadiya ta ce ai kuwa in ta zo ba za ta koma ba. Hajiya ta canza zancen da cewa duk da dai aurenki ya zo a ƙurarren lokaci, amma an gyara ki da irin magungunan da suke ƙara wa mace ni'ima, ba laifi. Hajji ta ce, anti, ban fahimce ki ba, kamar me kenan? Ni ban taɓa amfani da irin waɗannan abubuwa ba ma. Ta ce, to kuwa zan gaya miki yadda za ki yi. Zan nemi amincewar ɗan uwana ya yi haƙuri kada ya kusance ki sai nan da kwana 2 sai sun tafi. Hikimar hakan kuwa zan gyara ki ne cikin sati ɗaya ki zama cikakkiyar mace, tamkar baki taɓa mu'amala da wani ɗa namiji ba. Akwai sirrikan da za ki yi amfani da shi na musamman, ba ma bazaura ba. Ko ke ce bazar-bazar da kika san ɗa namiji, akwai sirrikan da za ki yi amfani da shi ya matse miki gabanki. Za ki dawo tamkar wata budurwa, ma'ana kamar wacce namiji bai taɓa kusantar ki ba. Zan yi amfani da irin waɗannan sirrika, zan faɗa miki su a yanzu domin ki ba wa ɗan uwana mamaki. A halin yanzu zan faɗa miki sirrikan da za ki yi amfani da su. Sirri na ɗaya, sirrin matse gaba. Kai, ki nutsu Fatima da kyau ki ji ni. Sirri na ɗaya, ki samu ‘ya'yan bagaruwa, ki samu alimun. Idan kina so gabanki ya matse ya koma tamkar baki san ɗa namiji ba, kuma ki ba wa mijinki mamaki shine ya rinƙa tunanin dama budurwa ce ke, ko baki san ɗa namiji ba, ko da kin san namiji to akwai yadda za a yi. To ki samu ‘ya'yan bagaruwa guda 7, ki samu alimun ki haɗa da ‘ya'yan bagaruwan nan, ki tafasa su a ruwa mai kyau, sai ki samu abinki mai kyau ki riƙa ki zuba a buta, ki rinƙa kama ruwa da shi, da ruwan ɗumi, yana ɗuminsa, ruwan ɗumi kenan, kina tsarki da shi. Ki rinƙa haka, ki yi kamar na tsawon kwana 7 kina haka. Kin ji bayanin da na miki? Ki samu ‘ya'yan bagaruwa, ki samu alimu, ki tafasa shi, ki sa a buta, da ɗuminsa ki riƙa tsarki da shi, kina ɗumama gabanki da shi. Ki ɗauki kwana 7 kina haka, za ki ga yadda gabanki zai koma ya yi tsamtsam ya matse. Za ki koma kamar wata budurwa wacce bata san namiji ba. Ki gwada ‘yar uwa ki gani, za ki ba da labari nan gaba. Sannan abu na gaba, kin kuma samu sirrin gyaran kanki shine ko da kin haihu, bayan kin haihu mijinki ya yo miki kishiya, to zai kasa tantance ke da ita wace ce amarya. Idan ya dawo ya ɗanɗane ki, zai fi ma jin daɗi da ɗoki a kan amaryan, saboda zai ji uwar gidan ta fi daɗi, ta canja kuma. Sai ki ji yana cewa haka kike? Da na san za ki koma haka, ai da ban kashe kuɗina na ƙara aure ba. To ya ji bambancin da da yanzu. Uwar gida ma ta fi. Uwar gida, ki nutsu ki gwada ki gani. Idan mai gida ya miki amarya yana rawar kai, ki gwada naki sirrin ki gani. Bare kuma in kin haɗa shi da magunguna kika tsumu, ciki ya tsumu, waje ya tsumu ya haɗu, za ki ga sambatu da rawan kai a wajen mijinki. Sai ma ya ɗauki budurwar ba a bakin komai ba. Sirri na biyu na daɗa matse gaba kuwa shine man tafarnuwa.
Da auduga. Idan kina so ki yi amfani gabanki ya tsuke ya zama ɗan ƙarami kamar na yarinya budurwa, yadda za ki gamsar da mijinki in ya kusance ki ya ji ki zamzam tsundum, ya rinƙa marmarin ki, ba zai yi wa marmarin wata ba, don kowacce idan ya ɗanɗane ta, idan ya dawo kanki sai ya san da bambanci. To ki yi masa sirrin da ita ba ta yi ba, ki nutsu ki yi masa kamun a yi abin da ya kamata. Ki samu man tafarnuwa cikin cokali ɗaya, sai ki samu auduganki fara ƙal mai kyau, sai ki tsoma a cikin man nan, sai ki ɗibo. Idan kika tsoma a man tafarnuwan nan, ki saka a gabanki, bayan kamar awa 3 yana a gabanki, sai ki ciro ki yar da shi. Kullum ki yi haka na tsawon kwanaki 7. Idan kika yi haka kika ci gaba da haka, gabanki zai dinga haɗuwa yana matsewa. Sai ki rantse da Allah daidai da budurwa kike. Duk namijin da ya kusance ki, mai gidanki in ya kusance ki, zai ga daidai kike da budurwa. Kin ga kin sama wa kanki daraja da kyakkyawar kulawa a wajen mijinki. Bare in kina shan abubuwa na ƙarin ni'ima, ta ko'ina a jikinki zai yi daidai. Za ki ba da sha'awa, kin zama ke ce uwar gida kuma ke ce amarya, babu wata sai ke kaɗai ɗin dai. Duk inda yake yana tunaninki da begenki, saboda ya san da zaran ya zo gare ki zai samu nutsuwa. Babu inda zai je ya samu gamsuwa a wurin sauran mata sai ke. Ki gwada ‘yar uwa don ki zama abar so da soyuwa a zuciyar mijinki. Sai sirri na ƙarin ni'ima ga ‘ya mace, yadda za ki gamsar da sha'awar mijinta da sha'awarta kamar kankana wajen ruwa, sai ki yi amfani da ruwan kankana. Za ki samu kankana, ki samu saiwar kankana, sannan ki samu saiwar zogalai, ki samu kanamfari, ki samu mazarƙwaila. Saiwar kankana da saiwar zogalai za ki haɗa su ki tafasa su a ruwanki mai kyau. Idan suka dafu sai ki tace ruwan, ki mai da shi ruwan a cikin tukunya. Idan kika tace shi kika mayar tukunya, sai ki zuba mazarƙwaila da kanamfari, ki sake dafawa. Idan kika sake dafa shi, bayan kin sauke in ya huce, sai ki rinƙa shan kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da rana, kofi ɗaya da yamma ko da daddare bayan kin ci abinci. Wannan kenan. Idan kika yi haka ‘yar uwata, ke da kanki za ki ba da labari, ki gwada ki gani. Nan take yake saukar wa mace ni'ima, mai gida zai yi ta sambatu don zai ji ki zamzam, kina amsa sunanki na ‘ya mace. Wannan kenan. ‘Yar uwa, muddin kika yi haka, mai gida zai san akwai bambanci, ya shiga sabuwar duniya na daban. Ki gwada ki gani ‘yar uwa don samun ‘yancinki a wurin ɗa namiji. Abu na huɗu, sirrin ƙarin ni'ima, ki samu abu na gaba da zan lissafa miki. Ki samu ci da goro, ki samu ɗan bashashshana, sannan ki samu zuma. Idan kika samu ci da goro guda 3, ɗan bashashshana gwangwami ɗaya, ki haɗa su a waje guda ki daka ki tankaɗe gari. Sai ki samu zumanki mai kyau, ki rinƙa ɗiba cokali 3, kina ɗiban dukkan kayan haɗin nan, ƙaramin cokali kina damawa da zuman nan kina sha da rana, da safe, da yamma. Za ki ga zubar ni'ima da ƙara ɗanɗano a jikinki tsakanin mace da namiji.
Za ki gan shi yana wani nishi yana kiran sunanki tun kina iya amsawa har ke ma abin ya gagare ki, ki daina amsawa ki shiru. Wannan sirri ne babba 'yar uwa, sai kin gwada da kanki. Wannan kenan. Allah dai ya sa mu dace, amin. Allah ya ba mu ikon yin biyayya wajen mazajenmu don daɗa samun kansu yadda muke so. Sirri na gaba, ki samu ƙanƙara, ki samu haƙin daka, ki samu jan gari ɗan Sokoto, sannan ki samu asuwaki ɗan Madina, sannan ki samu saiwar malmo, sannan ki samo mazar ƙwailanki, ki samo zuma mai kyau. Idan kika haɗo waɗannan, sai ki samo ƙanƙara naɗi ɗaya, haƙin daka gwangwami ɗaya, jan gari ɗan Sokoto gwangwami ɗaya, tumatir ɗaya, asuwaki ɗan Madina shi ma guda ɗaya, saiwar malmo ɗauri ɗaya. Sai ki zuba su a tukunya, ki zuba ruwa cikin kwanon sha, ki haɗa wuta ya tafasa sosai. Idan ya tafasa ki sauke, ki tace ruwan. In kika tace sai ki samu wata tukunyarki, sai ki mayar ki saka ruwan, ki ɗora a wuta, ki sa mazar ƙwailan nan a ciki. Idan kika samu mazar ƙwaila kika sa, ki samu kifi mai kyau ƙwaya ɗaya da zuma ludayi uku, ƙaramin cokali, ƙaramin ludayi, sai ki ba su wuta sosai ya dafu. Idan ya dafu sai ya ragu, sai ki sauke, ki ɗura a roban wata, ki rinƙa sha cokali uku da safe, da rana, da dare ko yamma. In kin so ma za ki iya haɗawa a jarkanki ki rinƙa sha abinki. Yana sauƙar wa mace ni'ima, ya ƙara wa mace ɗanɗano, don mai gida idan ya kusance ki zai jinki kamar wata zuma dan zaƙi, zai ji ɗanɗano zai ƙaru, sai dai ki ga yana limshe ido tare da sambatu, wadda ke kanki ba za ki san me yake faɗa ba. Yana jin shi a wata jiha ta daban ba jihar da yake ba. Ke dai ‘yar uwa, gwada don ki zamo abar tattali da kulawa a wajen mai gida. Sannan sirri na gaba, ki samu kankana, ki samu madara mai kyau, ki samu zumanki mai kyau. Kankanan nan za ki matse ruwanta, ki tace ruwan, ki juye madaran nan a cikin ruwan kankana, ki sa zuman ki cokali biyu ko uku, sai ki dama ki shanye. Muddin kika rinƙa haka, za ki ga yadda za ki zama ‘yar uwa. A rana ɗaya, ba zan ce miki komai ba akan wannan tukunna, sai kin gwada kin gani da kanki, za ki ga yadda mijinki zai riƙa tattalin ki da ririta ki da taka tsantsan. Yadda mai gidanki zai kula da ke, zai rinƙa ji da ke, domin ya san darajanki, shi ya san raɓan da yake kwasa a jikinki. Ba zai yi wautar rabuwa da ke ba, don ya san ba zai samu madadinki ba. Ba abin ba magana ‘yar uwa, ke dai ki kula da kanki. Abu na gaba kuma shine ki samu zogale, ki samu zuma, sai kuma nono mai kyau. Idan kika samu busasshen zogalenki kika daka shi kika mai da shi gari yayi laushi, ki tankaɗe garin, ki rinƙa ɗibansa cokali ɗaya kina zubawa a nono. Sai ki kawo zuman ki cokali uku, sai ki zuba a kai, ki juya shi ki dama, ki rinƙa sha shi ma safe da yamma, za ki gani ‘yar uwa. Sirri na gaba kuma, ki samu aya gwangwami biyu, dabino gwangwami biyu, ki samu gyaɗar mata rabin gwangwami, ki samu gyaɗa mai gishiri rabin gwangwami, ki samu minannas rabin gwangwami, sannan ki samu sukari shi ma rabin gwangwami. Ki kawo kanamfari cokali ɗaya, sai kuma nononki mai kyau. Waɗannan kayan da na faɗa miki, in kika samo su duka za ki daka su ne ki tankaɗe garin su. Aya da minannas da kunun da kanamfari kai, za ki fara daka su ki tankaɗe, sai ki kawo dabino da gyaɗar mata da gyaɗa mai gishiri, sai ki haɗa su duka. Sai ki rinƙa ɗiban kowanne cokali ɗaya kina damawa da nono kina sha. Akwai saurin sauƙar da ni'ima ‘yar uwa.
Za ki zamo tauraruwa mai mallakar birnin zuciyar mai gida saboda daddaɗan ɗanɗano. Za ki zamo abar alfahari da taƙama a wajen mai gida. Fatima, wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da zan faɗa miki wadda yake ƙara ni'ima tsakanin ma'aurata. Na gaya miki ne, idan kika yi amfani da su, za ki gamsu, za ki gamsar da mai gida. Hajja ta sunkuyar da kanta cike da jin kunya da jin nauyin maganar da yayar mijinta ke mata. Hajiya Sadiya ta ce, kada ki damu Fatima, kada ki ce min za ki ji kunya. Mu a nan wajenmu mun riga mun san darajar miji, sai ki ga uwa ta haɗa ‘yarta. Har idan ‘yar ta ga kyan abin ma abinta ba wa uwarta kuɗi ta ce ta je ta ba wa ‘yarta kuɗi ta je ta haɗo, sai ki gama tana wani abu, to uwan da kanta take haɗowa. Yanzu in Allah ya kai mu gobe da kaina zan je na haɗo miki abubuwan da na faɗa miki nan, na gaya miki. Na sha da nono zan bayar ‘yan aikin gidana su daka miki. Ta durƙusa ta ce, to anti na gode, Allah ya ƙara girma, amin amin. Ta jiyo surutun su Alhaji sun taho don sayan baki, abokan nasa duk sun zauna a tsararren falon nasu. Alhaji ya shigo ɗaki don kiran amarya ya ga yayarsa ta ce, ni ma yanzu zan tafi ba sai ka harare ni ba, tun ɗazu Allah Alhaji na yake ta yo mini waya, ya ƙara na ce ya ƙara haƙuri na kusa tahowa. Alhaji ya ce gwanda da kika jira mini ita babbar yaya, an gode. Ta ce to ni zan tafi, amma fa a yi a hankali ban da garaje don na san ku ko yaran nan. Ta ce to ya zan yi sai baƙi sun tafi. Ya ce saboda me yayata? Ta ce saboda haka al'adarsu take, kamar yadda ni ma kuma yanzu zan tafi. Sai mun haɗu a gaba don jin yadda za ta kasance a littafin Dare Ɗaya. Ku kasance da ni ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku gami da faɗakar da ku don tunatarwa, ilmantarwa, ka abin da ba bayani. Mu haɗu a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance a littafin Dare Ɗaya. Can dai mun ji me ya faru a Dare Ɗaya, to yanzu kuma bari mu ga me zai faru a wannan Dare Ɗayan don jin yadda za ta kasance. Ku kasance da ni a littafin Dare Ɗaya, littafin Anti Hadiza Salisu ‘yar mutan Sharifai. Ta tsaya ta rubuto muku shi, fasihiya shahararriyar marubuciya, tare da ni naku ɗan Hamza da na karanto muku shi. Fatan alkhairi gare ku.